Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه ومن والاه ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Baya yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa a wannan lokaci wanda insha Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar yadda muka alƙawarta, za mu tattauna dangane da abin da ya shafi wato shubuhohi da waɗannan mutane suke kawowa a janabin maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su waɗannan wahabiyawa kenan, musamman wani tukururun jahili a nan Bauchi, wanda a cikin wahabiyawan ma karankaf ba a samu wanda ya yi magana da rashin hankali da hauka irin nasa ba, wanda su kansu alhamdulillahi da ta matse musu sun gane hauka yayi, sun fito ya su ya su suna musu raddi. Duk da cewa yanzu Allah ya sako ruɗani mai ƙarfin gaske a cikin gidan wahabiyawan, wanda kullum abin da muke faɗa shine kar ya zamana ta'adan ku shine kafirta al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da mushrikantar da su da zagin su da cin mutuncin su. To yanzu Allah Tabaraka wa ta'ala wannan abin sai ya maida fitina a tsakanin su, yasu yasu suke kallon junan su, su ce wa junan su khawarijawa, su ce wa junan su yan bid'a, su ce wa junan su mushrikai, abin da duk da suke zargin bayin Allah da shi. To yanzu kuma sai ga wahabiyawa kuma yau su suke abin nan, suke wannan ƙoƙari, su suke yi a tsakaninsu. To wannan tattaunawa da za mu yi, gani ga ɗan uwa Shehu Muhammadu Junaid, wanda muna son mu haska wa mutane, tattaunawa ce gajeruwa insha Allah Tabaraka wa ta'ala, in ta yiwu wataƙila mu ba da daman a buɗe layi domin a yi tambaya. Amma insha Allah Tabaraka wa ta'ala, kafin na yi dogon wani abu, zan ba Shehu Junaidu shi ma ya muƙaddima ya buɗe mana wannan abu da bayanansa insha Allah kafin mu ci gaba. Akaram kallah, bismillah.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillahi al-amin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi al-ghurril mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Abdul Fati, maka barka da shigowa wannan zama.
Na'am, ahlan.
Wannan zama, kamar yadda ɗan uwa Sheikh Abdul Fati ya yi gabatarwa, a zama ne wanda muke so mu warware wasu shubuhohi wanda a zahiri wato da mun nisantar da tunaninmu wajen ma mu zo mu kalli abubuwan da shi wanda za mu yi magana a kansa yau, mun nisanta kanmu daga haka, sabida shi tasa ta riga ta ƙare. Ka san ganga idan ta yi zaƙi ta yi kusan ta fashe ne. To tasa ta riga ta ƙare, yana neman abokin mutuwa ne kawai. Abubuwan da yake tattaunawa ba na ilimi ba ne, abubuwa ne na jahilci da cin mutunci da ƙazafi da zage-zage da ɓatanci. To wannan dalili ya sa da mun nisantar da tunaninmu gaba ɗaya gabarin ma mu yi magana akan wannan mutum. Sabila da mutum ne na farko al'affakul asim, na biyu alkazzabul ashir, na uku kuma ma'alumun nifaq. Wannan duk sifofinsa ne. Mutum ne wadda ina nufin wato wannan ɗan tashar na Dutsen Tanshi a kansa muke magana a yanzu. Da a ce ya yi magana na ilimi, da alhamdulillahi tuntuni da mun fito mun warware wannan al'amari, amma da ke zage-zage ya yi da cin mutunci ya sa muka nisanta tunaninmu a kan ma mu tanka masa, inda sai dai ya kira mu ya zage mu, ya zagi iyaye, ya zagi malamai da sauransu. To amma wannan dalili na kiranye-kiranyen 'yan uwa dangane da wasu abubuwa, muka ce insha Allahu za mu hurga kalima ɗaya, kalma biyu dangane da wannan al'amari, domin Mu barrantar da abubuwan da ake danganawa na ƙazabce-ƙazabce da sharrance-sharrance da ƙirƙiran shubuhohi ana jinginawa ga maulidin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan haka muka shirya wannan zama da ni da ɗan uwa Sheikh Abdul Fatih Thani At-Tijani domin mu haskaka wasu ɓangarori wanda insha Allahu za mu fara ji insha Allahu a shimfiɗan karatun da Sheikh Abdul Fatih zai yi mana.
To, alhamdulillah, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Abinda muke faɗa wanda muke son ƴan uwa su lura kuma muke son mu jawo hankali a kai, na farko dai Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana ni'imomi da dama. Ni'imomin Allah, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ko da za ku ce za ku ƙididdige ni'imomin da Allah ya yi muku ba za ku iya ƙididdige su ba. Amma fa a sani, duk cikin ni'imomin da Allah ya yi mana babu ni'imar da ta kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, babu ni'imar da ta kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'asa fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Allah ya yi mana babban baiwa, ya yi mana babban kyauta da ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin mu. To aiko manzon Allah nan sallallahu alaihi wasallam, me kai wa Allah Tabaraka wa ta'ala dan ka gode wa Allah da ya turo maka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Wannan kira ne zuwa ga dukkan mumini musulmi mai imani ya dawo da hankalinsa jikinsa, ya san me yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a cikin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dama al'umman manzon Allah ta kakkasu, akwai ummatul da'wa, akwai ummatul ijaba. Su kansu ummatul ijaba din an samu kakkasuwa a cikin su. To babban fitinan shine Allah sai ya jarrabe mu da wasu mutane, wanda waɗannan mutane Allah sallallahu alaihi wasallam dama ya ba da sifan yanda za su fito, hatta yanayin gurin da za su fito, hunaka zalazilu wal fitan wa hunaka yatlu qarnu shaitan. A gurin da suke nan ne za a samu dukkan fitinu na duniya, a nan ne ƙahon shaiɗan zai bayyana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan abin da ya faɗa az-zalazil wal fitan ɗin nan yau ya ishe mu. Abin da muke gani na mu'jizar manzon Allah ya bayyana mana a zahiri. Duk wata fitina da za ta fito da sunan addinin musulunci, to zaka ga wannan fitina ɗaliban wannan yankin ne, ɗaliban mutanen Najadu ne, ɗaliban Abdul Wahhabi ne. To babban mushkilan duk fitinar da tafi kowanne, wanda kuma har yau wasu musulmai ba su gane ba, shine abin da ya shafi girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da yake ban mamaki, Sheikh Junaidu, shine kullum nakan tambayi kaina, menene ya samu zuciyar Wahabiyawa? Kullum abin da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai su kaskantar da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da aka ce a zo a yi dan a ɗaukaka manzon Allah ne, sai kaga suna baya baya, suna baya baya, har sai ya zamana cewa yau kashi 99.9 daga cikin musulman duniya karankaf sun yadda cewa wajibi ne a fito a yi murna da ranar da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin nuna wa Allah godiya akan ni'imar da ya ba mu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kwatsam daga cikin irin wanda suka je wannan guri na can ƙasar Najd, suka shawo yankin Najd, suka shawo wannan sharrin suka dawo, Allah sai ya jarrabe mu da wani mahaukaci tukururun jahili daƙiƙi a nan garin Bauchi, wanda hatta ƴan uwansa wahabiyyan su kansu sun yadda cewan jahili ne fitik, sun yadda cewan bai yi karatu ba, in ya ja karatu ya ɓata, in ya tashi fassarawa ya fassara ba daidai ba, bayi da fahimta, bayi da basira, wai kuma a haka sunansa dakta. To sai yasa mafi yawan ƴan uwa zaka ji suna kiransa da Dakta Jaki, daktan jakuna ne, sam sam bai san komai ba. Babban burinsa shine cin mutunci da zagin bayin Allah. Kwatsam sai ya fito yana son ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma da ya rasa yanda zai zagi annabi, ya rasa ta wata fiska zai biya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba Allah nan kawai sai ya fito sai yake cewa taron da aka yi dan Annabi Muhammadu, wannan taron kashi ya fi shi. Tunda taron nan da muka zo, ba wanda ya fito wajen maulidi ya ce na fito dan Shehu Tijjani, ba wanda ya fito ya ce na fito dan Shehu Ibrahim, ba wanda ya fito ya ce na fito dan babana, ba wanda ya fito ya ce na fito dan mamana ko dan ƴan uwana ko dan abokaina, sai na ce na fito dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan Dr. Jaki da ya rasa yanda zai zagi manzon Allah sai ya juya abin, sai yake cewa taron da aka yi dan Annabi Muhammadu kashi ya fi shi, ma'ana yana danganta wannan maganan wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake so ya zaga kai tsaye. To abin da ya bani mamaki ni abu ɗaya ne.
Haka.
Ƙasan nan abubuwa da dama sun faru wanda kullum yana ba mu mamaki yanda su wahabiyya suke tafiyar da lamarinsu. Su ji tsoron Allah akan lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su dawo su gane manzon Allah ba abun walakantawa ba ne. Kaga dai Sheikh Junaid, na farko a mai ba da misalai da misalai guda biyu. Su wahabiyya zaka ji duk lokacin da aka tashi, 'yan shi'a suna zagin sahabbai, 'yan shi'a sun zagi matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, 'yan shi'a sun yi kaza, 'yan shi'a sun yi kaza. Ba su yin wannan abun akan mimbari. Aka zo batun Abdul Jabbar.
Suna yi.
Abdul Jabbar aka zo aka yi, muka yi batun Abdul Jabbar, muka yi mai raddi saboda mun tabbatar yayi abin da ba daidai ba. Amma abun mamaki, sai ga wasu kadiya guda biyu. Na farko sai aka samu ɗan gidan Gumi, Ahmadu Gumi, a cikin su yake. Ya fito lokacin kadiyar Dabora ya zagi manzon Allah zagi na rashin mutunci ƙarara, ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wa ma ya ce ka kare annabi, ba annabi ake karewa ba, risalar kawai ake yi. Dan an taɓa wani mutum ɗan garin ku ne ya kira annabi wani mutum. Amma kaga wahabiya sun ja bakin su sun yi shiru. Wanda wannan maganar da ya faɗa ta fi illa akan zagin da shi'a suke yi wa sahabbai, domin su yan shi'a an kace sun yi zagi za a ce maka sahabbai suka zaga. Shi kuma Ahmadu Gumi manzon Allah ya zaga ya gaya wa wannan. Babu wahabiyan da ya fito alal aƙalli ko da kalman ɗan bid'a da suke ce mana su gaya masa, ba su gaya masa ba, suka ja baki suka yi shiru saboda an taɓa annabi hankalinsu ya kwanta. Kaga abu ɗaya.
Gaskiya ne.
Abu na biyu, aka samu shi wannan Dr. Jaki na kan dutse na garin nan. Dr. Jaki ya fito ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar zagin taron manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Ba a samu wani bawahabi ya koda guda ɗaya ya fito ya yi wani magana ba, tare daga cikin malaman da suka yi magana akan maulidi har da ala rasihim shehin su Ibn Taymiyyah. Babu ɗan izalin da ya fito ya yi magana saboda mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka taɓa. To abin yana ɗaure mana kai.
Haka ne.
Wahabiyawa menene hikimansu? Menene da dalilinsu na kullun da idan an taɓa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai su samu nutsuwa da kwanciyar hankali? Shi Dr. Jaki akan mimbarinsa, dan ka gane cin mutuncin manzo Allah yake so yayi. Bai ma gama magana ba, a wani lokaci ina sauraron sa sai da ya kai mahaifiyar manzon Allah wuta. Yace manzo Allah ya zo yana ta kuka, wannan hadisi da suke ɗaukowa, wasu matattun hadisai wanda gaba ɗaya ya kamata jefa su a cikin kwandon shara ne, wai iyayen manzo Allah suna wuta. Ya ɗauko ya zo sai da ya kafirta sai da tuna Amina ya tura ta wuta. To ba mu gane son annabi ba, ku ce ku kuna son annabi, kuna kishin annabi, yan shi'a suna zagin sahabbai. Bil muqabil kuma sai ku zo sai ku tura iyayen manzo Allah wuta. Wani irin jaraba ne ba biya. Kuma ta yanda zaka gane shi Dr. Jaki dama sai ya soki annabi ne, barin sauka minti ɗaya.
Kuma abin da zai baka mamaki
Sai yanda aka gane yana so ya soki manzo Allah ne, me ya kawo kadiyar mahaifiyar manzo Allah ka kai ta wuta a munasaban watan da musulmai suke farin ciki da aihuwar manzon Allah? To shi ne zaka gane abin da su Denmark suke yi, masu katun ɗin manzo Allah, su zana manzo Allah, su zagi manzo Allah. Ka lura ba sa yin wannan abin sai in shekarar Maulidi ya zo. Don haka shi ma wannan Dr. Jaki sai ya ce to ba zai yi ba sai shekarar Maulidi ya zo, dan ya zagi manzon Allah ya bata wa mabiya manzon Allah rai, sai ya kai mahaifiyar manzon Allah wuta, uzubillahi. Sannan ya ce taron da ake yi dan manzon Allah kashi ya fi shi, ma'ana a gurinsa wannan kashin ya fi mai Annabi Muhammadu, haka yake ɗauka wallahi. To wannan musiba muna kiran wahabiyya su dawo da hankalinsu jikinsu, su ji tsoron Allah.
La ilaha illallah.
Manzo Allah ba abin ki ba ne a gare su, ya kamata su fahimci wannan. Amma kafin na ci gaba barin baka dama kai magana shi, tafaddal.
To da farko Allah ya saka maka da alkhairi Sheikh. Ka fito da bakin zaɓen da muke so mu tattauna akai insha Allah.
Ahlan.
Zan fara budewa da ayan Alƙur'ani da Allah yake cewa wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kaziba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkaziba.
Yaftaru ala Allah al-kadhiba innal ladhina yaftaruna ala
Innal ladzina yaftaruna ala Allahi alkaziba la yuflihun. Allah ya ce kada ku ce wannan abin halal ne ko ku ce wannan abin haram ne, ku halatta ko ku haramta, dan ku ƙirƙiri ƙarya ma Allah abin da Allah bai faɗa ba.
Waɗanda suke ƙirƙiran ƙarya ma Allah la yuflihuna, ba da su taɓa rabauta ba. To idan muka duba wannan aya, za mu fahimci da halattawa da haramtawa na Allah ne.
Gaskiya ne.
Kuma Allah ya riga ya bayyana halal da duk reshensa gaba ɗaya. Innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihatun faman ittaqa shubuhati faqad istabra'a li dinihi wa irdihi, har zuwa dai ƙarshen wannan hadisi.
Wa innal harama
Saboda haka abin da ya shafi maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sama da ɗaruruwan shekaru ake ta maganganu a kai, amma as-sawadul a'azam, mafi yawan al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun haɗu akan yin farin ciki da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kaifiya mabambanta.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Gaskiya ne.
Kaifiyoyi mabambanta. Manzon Allah dai ya bayyana a yi farin ciki a hadisi ingantacce, shi ma ya yi farin ciki ta hanyar yin azumi, ya ce za ka yawmun wulidtu fihi, da ya yi azumi aka tambaye shi wannan azumin, ya ce ranar Litinin, ya ce na yi azumi ne sabila da a yau aka haife ni. Daga bisani sai su ce to me yasa mu ba za mu yi azumi ba?
Gaskiya ne.
Sai mu ce to ai ba iya azumi shine hanyar bayyana farin ciki ba. Addinin musulunci ya bayyana mana hanyoyin bayyana farin ciki da yawa. Amma alal aƙalli shi abin da ya shafi muzaharan maulidi da abubuwan da ake yi ranar maulidi yana da guraren da aka yi istinbadinsa aka samo shi ta hanyar ƙiyasi.
Ƙwarai.
Sannan yana da makafa a ijtihadi ta hanyar da zai tabbata. Amma ni abin da nake so mu fara yi, Sheikh Abdul Fatih, shine gima-giman shubuhohin da suke yaɗawa, manya-manyan shubuhohin da suke yaɗawa akan mauludi, wato ɗan tattaɓa su, duk da cewa mun daɗe, an daɗe ana karantarwa akan wannan al'amari, amma babban abin da zai sa a yanzu a ɗan haska wannan ɓangaren, sabila da wannan mutumin da ba yi da hujja, wannan mutumin da duk wanda ya kalle shi da ido, duk sonsa da kake kasan da akwai baki a kansa.
Na'am. Ƙwarai. Sosai.
Wannan mutumin da ya daɗe yana karɓar la'anta daga gurin bayin Allah, wanda ya taɓa yin sati guda, ya taɓa yin sati guda yana yin wato karatu muhadara da sunan iyayen ma'aiki sallallahu alaihi wasallama domin kawai ya yaɗa wannan mummunan ta'annuti da ta'addancin da ake yaɗawa na ɓatanci ga iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Ƙwarai da gaske. Tun daga kan iyayensa. Ai har alfahari yake, ya ce shi ya fara kawowa.
Saboda haka Har alfahari yake sosai sosai sosai. To abin da nake so mu fara, Sheikh Abdul Fatih, shi suke yaɗawa. Yana daga cikin shubuhohin da suke yaɗawa, suna cewa idan da maulidi ya tabbata, da a same shi a cikin Alƙur'ani, da a same shi a cikin hadisi. Sayyidina Umar yayi, Sayyidina Usman yayi, Sayyidina Ali yayi, ai ba mu fi su son annabi ba, me yasa su ba su yi ba?
Ƙwarai da gaske. Na ji wani, na ga wani ma wani a garin nan wai shi buruntu ne ko suruntu, shi ma wai yana faɗa.
To ina
Wallahi wani.
To kaga abin da ya kamata mu fara yi, wato mustalah na maulidin ya kamata mu fara tahdidinsa ma al-mustami'i.
Ƙwarai da gaske.
Duk da zai saurara da kunnen adalci, to mu yi tahdid na mafahim, ainihin mustalah ɗin maulid ɗin shine ya kamata mu fara haska ma 'yan uwa. Idan an ce maulud, waye maulud, menene maulud, shin annabi yayi, Allah yayi, sahabbai sun yi? Sannan kuma idan sun yi, sun ambace shi da sunan maulidi ne ko da wani irin kaifiya suka ambace shi? To ni dan faɗi kalma a wannan sai na mayar maka da abun magana din.
Ƙwarai da gaske. Bismillah, insha Allah.
Idan an ce maulud ko maulid ko maulud, duka maulid ko maulud, wannan guda biyu suna ne da babu shi a zamanin manzon Allah, da gaske ne haka ne. Babu shi a zamanin Sayyidina Abubakar, da gaske ne haka ne. Hai'an yanda gudanar da farin ciki da zuwan manzon Allah yake, dukka sahabban manzon Allah sun yi daidai da lokacin daidai da yanayin abin da suke da shi na iko da lokaci. Sabila da lokacin da, wato lokacin da su suna kullum a cikin mauludi, gun yaki tare da manzon Allah, Qur'ani na sauka tare da su, komai na manzon Allah suna gani, suna da commentation ɗinsa a cikin ƙwaƙwalwansu, har zuwa lokacin da ya kai ga za a fara rubuta suke ciki. Shi kansa sunansa mu a gurinmu maulud. Ya kamata menene ma muke nufi da maulud ɗin, me ake nufi da shi? Sabila da wasu sukan ɗauko wata sura ce ta abin da ya shafi wasu ɓata gari da suke shiga cikin maulidi su ɓata abubuwa, sai su zo wannan shine maulidi. Amma mu ɗauko ainihin maulidin da habbai suna da wannan yanayi. Misali, mu kwantar manzon Allah a Madina da maza da mata da yara da magidanta, har ma waƙa ake rera wa manzon Allah. Kaga wannan sunansa tarba, kamar marhabin
Ƙwarai.
Madina. Suka yi zagaye, suna zagawa, suna ja a Muhammadu ja a Rasulullah, wanda wannan At-Tabari ya kawo shi, Ibnu Abdulbarr ya kawo shi, Ibnu Asakir ya kawo shi, duka yana nan cikin littattafan, har Ibnu Kasir a cikin Albidaya ya kawo tarban da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya je Madina. Har yanzu manzon Allah da zai shiga Makka, ya shigo garin Makka, ana mishi baitoci, ana mishi abubuwa da nan ba a ambace shi sunan mauludi ba, amma wani yanayi ne wanda yake kama da abinda ‘yan mauludi abinda suka kwaikwaya kenan. Kuma kowa ya san mawaridu istinbati ahkami shar'iyya ba iya alqur'ani da hadisi. Akwai hadisi, akwai ijma'i, akwai qiyasi, akwai ijtihadi.
Gaskiya ne.
Jefa mauludi a babin ijtihadi, sai ya ce wallahu qad yusibuhum, sai jefa shi a babin ijtihadi. Kaga da ya jefa shi a babin, idan an yi shi an dace, to la, idan ma kuma an yi shi an kuskure, to ba za a samu zunubi ba, lada za a samu. Ajrun wahidun wa man ijtahada fa akhta'a falahu ajrani. To
A wani ta fa asaba falahu ajrani.
Falahu ajrani na farko, wa man ijtahada fa
falahu ajrun
he jefa shi a babin talaq din. Kuma za a tattauna shi yasa shi wallahi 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 tallahi tallahi billahi billahi ba malami bane.
Ƙwarai.
Yana cikin wanda manzon Allah ya ba kan al'ummansa. Amma da har abada ba za ta, wallahi idan numfashinmu na shiga yana ka sani babu wani baka tsoro a gabanka. Alhamdulillah, mun gode. Ce abu ne na ilimi, mu mun shi, to mun riga da mun san in an je ba za a rigima zai tayar, dan rigiman yake nema, yana neman maudu'i zai isar da soya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da kuma tabbatar muku domin ku saka sanyi a zuciya. To mu ɗaura bayani akan shubuhohin da suke yaɗawa akan maulidi. Shin cewa babu shi a Qur'ani, babu shi a hadisi, babu shi, sahabbai ba su yi ba, wannan ya nuna ba maulidi, ko kuma dai a zamanin annabi abun ne ba a ambace shi da maulidi ba, kamar yadda akwai ibadojin da ba a ambace su da sunan da yanzu muke. Yanzu kaga ana tajwidi, muna ibadan alqur'ani da tajwidi, sunan shi me? Sheikh? Babu. Muna ibada da littattafan fikihu, akwai wani Ilimi mai suna fikihu a zamanin manzon Allah? Babu. Saboda haka mauludi wani hai'a ne na al'umman da basu rayu da manzon Allah, sun ga manzon Allah, sun ji daga manzon Allah, sai suka ci gaba da irin aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsakanin Makka da Madina domin su bayyana irin nasu farin cikin da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wannan shine maganan da zan yi, Sheikh Abdul Fatih.
Na'am, kafin nan, kafin na dora, zan dora yanzu insha Allah, kuma sai ka duba network ɗinka domin yana ɗan rawa haka.
Ka daura
To na'am.
Rawa ko?
To ala ayi halin, jazakumullahu khairan. In ƙara haske akan wannan, wato mutane ne waɗannan mutanen ta yadda zaka gane manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke ki, shine zaka samu abin da zai baka mamaki, abubuwa da dama waɗanda suke yi da sunan addini wanda wannan abun babu shi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu shi ma, sahabbai ma ba su yi ba, kai wasu abubuwan ma tabi'ai ma ba su yi ba, amma gaba ɗaya sun ɗauki wannan abun a mazaunin addini suna kuma yi. Amma in an zo wajen abin da ya shafi janabin manzon Allah, sai ka ji sun ce manzon Allah ya yi, saboda mai baƙin cikin su su ga ana girmama manzon Allah, ana ɗaukaka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana kambama lamarin manzon Allah, yadda Allah ya gaya mana cikin Alƙur'ani ɗin nan, lituwaqqiru litu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, ku kambama annabi, ku ɗaukaka manzon Allah wa rasulihi, sannan wa ta'azziruhu wa tuwaqqiruhu.
Litu'minu billahi wa rasulihi.
To su ba sa son wannan, so suke duk abin da ya zama na janabin manzon Allah, na farko ɗaya hanya biyu suke bi don su rushe. In ma su ce maka abin nan bid'a ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, in ma kuma su ce maka an kai annabi sallallahu alaihi wasallam matsayin da ba nashi ba. Mu kuma mun gaya musu ba sa iya ce an kai annabi matsayin Allah, ya dai kaji sun ce an kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam matsayin da ba nashi ba. To wannan abin da wahabiyawa suke yi wanda suke cutar da al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine dalili da ya jawo rarrabuwan kan musulmai a wannan lokaci, saboda me? Abin da zai haɗa al'umman musulmi ya zamana kansu ya haɗu shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin Allah ya gaya mana cewan Allah ya turo manzo Allah ne, lawan fakta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa baina qulubihim. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da zaka ciyar da dukkan allafa bainahum, Allah walakin Allah allafa bainahum.
Lakin Allah allafa bainahum.
Annabi sallallahu alaihi wasallam da zaka ciyar da dukiyan duka duniya gaba ɗaya, annabi Allah ya ce ba za ka haɗa zukatansu ba, amma Allah ya haɗa zukatansu da suka yadda za su kewaye ka, su bi ka, su yi maka biyayya. To ashe kaga wannan gurin lokacin da sahabbai suka yadda su bi annabi, suka so annabi, to wannan sharadi ne na haɗa zuciya. To sai ya zama na al'ummar musulmai sun rabu biyu, ɓangaren yan ɗariƙa masu maulidi masoya annabi, da ɓangaren wahabiyawa marasa yin maulidi maƙiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To babu yanda za a yi kai ya haɗu, dole za su yi ta jefo kalman shirka, kalman kaza. Amma in ba haka ba, dukkan kamar yadda jawabin da ka fara yi, batun maulidi da ake yi, malamai sun gaya mana a ka'ida cewa mi la mushahata fil istilah, ba a lura da sunan abu. A'a, idan ka zo ka ce min maulidi, kan na kalli kalman al-maulidu, ba shi zan kalla ba. Abin da zan kalla, me yake ƙarƙashin maulidi, me a cikin maulidi, ba sunan maulidi ba. Kamar yadda in ka zo ka ce min wato ƙira'a, ka ce min akwai warshu, akwai Hafsu, akwai kaza. Warshu da Hafsu da me, manzo Allah bai san su ba, bai san a zamanin sa ba wani warshu, ba wani Hafsu, ba wani kalu a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma abin da ƙira'ar warshu ta kunsa akwai shi a zamanin annabi, abin da Hafsu ya kunsa akwai shi a zamanin manzo Allah. To maulidi kaddara babu sunansa a zamanin manzon Allah, amma abin da maulidi ya kunsa na san annabi, na begen manzon Allah, na faɗan darajojinsa, akwai shi a zamanin annabi. Duk wahabiyancin kan ka fito kace babu sunanka arni, kace sahabbai ba su so annabi ba, ka isa? Kace sahabbai ba su girmama annabi ba, ka isa? Kace matan manzon Allah ba su girmama shi ba, kace Ahlul Baiti ba su girmama annabi ba, ko kai waye sai kaga ka bar musulunci. To maulidi yana abbara wani abu banda cewan girmama annabi sallallahu alaihi wasallam, ganin girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan idan sun dawo daga cikin shubuhohin da suke kawowa, kamar yadda na gaya ma shi wancan buruntu na nan garin ya zo ai yana magana yana cewa da gemun sa da furfura, amma sai ka ga mutum saboda kiyayyar annabi ta toshe mai zuciya, ta toshe mai fiska, sai ka ga gaskiya ƙararrai danne. Maulidi babu shi a qawaidi, babu shi a ahalari, babu shi a Ashmawi, babu a Iziya.
La ilaha illallah. Na farko, yaushe ma ka yadda da qawaidi da ahalari da Ashmawi da Izziya? Kaman shi da Jaki na Dutsen Tanshi, ai shi ya fito ya zazzagi qawaidi, yace bai ma san, ba ma san wanda ya rubuta qawaidi ba. Amma rashin sanin wanda ya rubuta shi din, gashi Allah ya ba littafin shuhura da duk zuriyanka na yan iska gaba ɗaya an haɗa su karankaf ɗinsu, addu'ar da za su samu da ladan da za su samu ba su kai ladan da mai qawaidi ya rubuta ba shi kadai. To abin da zai baka mamaki cewa wai maulidi babu shi a qawaidi, babu shi a alari, babu shi a Ishmawi, babu shi a Izziya, babu shi a risala, babu shi a askari, babu shi a muktasar. Wannan abin dariya ne. Abin da yasa zai zama to abin dariya, na farko shine mu tambaye ku, san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajibi ne ko ba wajibi ba ne? Idan akwai mai hankali a cikin su wanda kiyayya bata ci zuciyarsa ba, zaka ji ya ce san manzon Allah wajibi ne. To san manzon Allah, ka ƙara tambayansa, ibada ne ko ba ibada ba ne? Zaka ji ya ce maka san manzon Allah ibada ne. In yana son annabin fa, zaka ji ya ce maka san manzon Allah ibada ne. To shikenan Jamil, san manzon Allah ibada ne. Yanzu mu aje batun maulidi, tun daga farkon qawaidi har zuwa ƙarshen sa, ko tun daga farkon alari har zuwa ƙarshen sa, kawo mana wani babi mai suna babu muhabbatin nabi sallallahu alaihi wasallam, babun soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gashi ka yadda ibada ne, amma ina yake a cikin qawaidinka? Amma ina yake a cikin ahalarinka? Amma ina yake a cikin risalarka? Ina yake cikin iziyarka, muktasar ɗinka? Babu sunan wani babu muhabbatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Amma ka yadda san shi shine azamul ibadati, domin duk ibadar da zaka yi, da sallan da zaka yi, da azumin da zaka yi, da zakkan da zaka yi, da duk wata ibada da nafilfilinka, idan ka je wa Allah baka son manzo Allah, da kai da shedan ɗaya kuke, ɗaya kuke. Abinda shi da Jaki bai gane ba kenan. Da haka ko kira da suke yi, a zo mu bi sunna, a bi sunna, a bi sunna, sunnar ka ba tsiyar da za ta tsinana maka in baka san annabi, dan wuta ne kai. Ba yanda sunnar ka za ta kai ka, sai dai sunnatu jahannama, sunnar jahannama direct, in baka son manzo Allah. Yanda izala wahabiyawa kuke jin kunci da shiga damuwa an faɗi manzon Allah, an faɗi darajojinsa, to wannan sunnar da kuke kira tsinken tsire ya fi ta, kuma sunnar zuwa jahannama ne saboda ba kwa son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sharaɗi ne kafin ka so wanda ya zo, kafin ka bi wanda ya zo maka da sunnan, sai ka so shi. Da haka duk wanda baya son manzo Allah, ku ji wannan cewan titar dan wuta ne, ba mai fitar da shi, ba wata sunna da zaka zo kana fakewa. Sannan anan shubha da suke fakewa cewan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da yake akwai shine mu so shi, mu bi shi, mu yi masa biyayya. To ka bi manzo Allah ka yi masa biyayya babi ne daban, ka so manzo Allah babi ne daban. Shi kuma soyayya babinsa yana sama da babin biyayya kai tsaye mubasharatan, saboda baka bin abin da ka bi shi da yadda, baka bin wani abu cikin yarda da gamsuwa sai in ka so abu. To sai sa zaka ga anan hatta biyayyar da suke wa manzo Allah biyayya ce ta dole, na suna tsoron kar su mutu su shiga jahannama. Suna tsoron kar su mutu su shiga jahannama. Biyayya ce ta kawai, ba wai manzan Allah ne damuwansu ba, damuwansu shine kan na shiga wuta, ba wai manzan Allah bane damuwansu. To in ma ana so Allah ya tsare mu da shiga wuta, abinda ake so ka gane na farko, kafin ka fara jin tsoron wutan, ka fara jin san Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To zaka ga abu biyu sun haɗu maka, ka jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya: ga san manzon Allah, sannan kuma ga biyayyarsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sannan kuma ga aljanna. Sai yasa zaka ga kasantuwar cewan abin da yake gwada waɗannan mutanen ba manzo Allah suke so ba, ba annabi suke bi ba, ƙarya suke yi. Zaka ga duk fitinan al'umman musulmai daga cikin su yake. Kafirta al'umman musulmai cikin su ne, kashe al'umman musulmai cikin su ne, ɗanawa al'umman musulmai bama bamai duka a cikin su yake. Dukkan su suke yin waɗannan abubuwan da sunan kuma wai me? Suna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da aka yi uwa abin da muke faɗa. Wannan shi mahaukaci da ya fito na nan garin, Dr. Jaki, da yake cewa maulidi kashi ya fi maulidi, wallahi tallahi, wallahi tallahi, ba maulidi yake so ya zaga ba, Annabi Muhammad yake so ya zaga. Annabi Muhammad yake so ya zaga kai tsaye mubasharatan, annabi yake so ya zaga. Da ya rasa yanda zai zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya zagi masoya manzo Allah. To ai kun ga ya motsa, Sheikh, ai ya motsa da ya faɗi maganan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi maulidi kashi ya fi maulidi, sai ya ga abin maulidi ya haɓaka, ya haɓaka, masoya sun fito sai murna suke yi. Da ya rasa yanda zai yi, sai ya ce to bari in ƙara cusa musu baƙin ciki, sai ya ɗauko mahaifiyar manzo Allah sai ya tura ta wuta.
La ilaha illallah.
Wallahi tallahi yana nan a hudubansa. Amma ka san Allah ya ce wa kafallahu almu'minina alqital. Allah ya isar mana da yaƙin. Ka san abun mamaki da yake Allah ya gwada cewan tsohon tsinanne ne yanda yake ɗin nan kana ganin sa, abin da zai baka mamaki sai ga yara ƙanana da mata a TikTok wanda ma ba su da sima na addini, sai kaga sun sa hotonsa sun ce ga wani tsinanne jahili, su zage shi, yara sai zagin sa suke yi a TikTok, an mai da shi cartoon kamar Tom and Jerry, abin wasa. Kaga ana maka mai ciwon cross, maƙiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tun kafin ma mu zo mu yi magana a kansa, tun kafin mu zo mu yi magana a kansa. To don haka abin da mu muke faɗa, waɗannan bayin Allah da suke ta wannan abin, shek, kowa ya riga ya san su cewa maƙiya manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kuma abin da yake gwada mana cewan su a waɗannan bayin Allah ba manzo Allah suke so ba shine izalan har yau da kaji sun yi shiru, ba wanda ya fito a cikin su, ba wanda ya fito a cikin su ya ce abin da Dr. Jaki yayi bai yi daidai ba. Sun yi shiru saboda me? Ya so sa musu gurin da yake musu kaikayi, sun rasa yadda za su taba Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka ce to bari su koma ga Dr. Jaki, mahaukacin cikin su sun sake shi ya fito ya musu wannan abin da haka suka yi ta yaba mai. Da haka abin da muke jan hankalin musulmai, ku sani waɗannan mutane ba su da amana, kuma duk wanda ya ba su amanan imani to ya ajiye imaninsa ala hafati hawiya, a bakin gaɓar jahannama dab yake siribza da shi. Wallahi in baka son Annabi dan wuta ne kai, ko sunanka Ibnu Taymiyya dan wuta ne kai in baka son Annabi, ko sunanka Albani ko Bin Bazu dan wuta ne kai in baka son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan haka yake kai tsaye, ta yi wa wanda za ta yi wa ciwo, in ka jawo shi ka so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da muke faɗa, duk wanda baya son manzon Allah dan wuta ne, kaulan wahidan. Da haka shi wannan Dr. Jaki da ya zo ya kuka sa shi izala, su kuka sako shi gaba, wahabiya kuka sako shi gaba, ya zagi manzon Allah, ya zagi maulidi, to muna muku murna, ba laifi, kun ci riba, kun zagi Annabi, kun ci riba. Ina ribar dai kuke so, amma dai ba ta lahira ba. Kun ci riba, kun zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ranka Allah, bismillah.
To alhamdulillah Sheikh, kaga ka faɗaɗa mana bayani akan wato ashe wannan maganganu da ya na ɓatanci ya bayi zuwa ga zagin manzon Allah.
Sosai.
Allah Ubangiji ya tsare mu. Abin da zan ƙara shine a wannan mutum a cikin maganganun da ya yi na cewa na ɓatanci ga mauludi da kuma zagin mauludi da mummunan kalima, wato ya jahiltar da Ibnu Taymiyya. Ya nuna Ibnu Taymiyya jahili ne. Ya nuna Ibnu Taymiyya ba malami ne da za a iya sauraron shi a fagen karatu ba. Kuma kafin na je ga maganar Ibnu Taymiyya din, akwai waɗanda suka yi suka akan maulidi shekaru ɗaruruwa, amma babu malami ɗaya da ya faɗi kalman da shi ya faɗa akan maulidin, babu shi.
Babu ko ɗaya.
Ba malami ba ya ɗaya da ya faɗi irin kalman da ya faɗa akan maulidi.
To ai shek wannan ma shi ya zagi Ibnu Taymiyya ne.
Kowa sai dai ya ce Ya zagi Ibnu Taymiyya sosai.
Ya nuna Ibnu Taymiyya jahili ne. Abin da ya nuna
Ya nuna Ibnu Taymiyya, ya nuna Ibnu Taymiyya ba malami ba ne ƙwarai da gaske. Kaga Ibnu Taymiyya a cikin Iktida'us Siratal Mustaqim li Mukhalafati Ashabil Jahim a shafi na 124 yayi bayani na farko. Bayaninsa da yayi na farko ya ce abin da yake faruwa ranar mauludi, amma ma yuhdithuhu ba'dun nas, shashin abin da mutane suke fararwa, imma mudahatan lin nasara fi miladi Isa, imma ya zamo suna kwaikwayon Kirista wajen wato Kirsimeti na Annabi Isa, wa imma mahabbatan lin nabiyyi wa ta'ziman lahu, Ko ya zamanto suna yi ne saboda san Annabi da girmama manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga Ibnu Taymiyya sai ya ajiye maulidi tsakanin baka biyu, saboda yana tsoron kar ya ce wannan abin kwaikwayon Kirista ne, a zo a tsayar da shi a ce to ga wanda yake yi saboda san manzan Allah yayi da yi da shi, sabila da duk duniya babu wanda ya isa yayi hukunci akan abin da yake zuciyar mutum idan ba Allah ba. Shi kadai ne ya alamu kha'inatal ayuni wa ma tukhfi sudur.
Ma tukhfi sudur.
Sahabin manzan Allah Usama ibn Zaid shahararren abu ne a gurin yaƙi, ya gamu da wani bardan kafirin da ya kashe sahabban manzon Allah da yawa.
Ya ɗaga takobi dai sare kansa, sai ya ce la ilaha illallah. Sai ya kashe shi. Da aka zo wa manzon Allah da labari, annabi ya ce a qataltahu ba'da an qala la ilaha illallah? Ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah? Ya ce inna ma qala ha khawfan min silahi, yana tsoron takobi ne. Annabi ya ce afala shaqaqta an qalbihi wa ra'aita qala ha amla? Ka tsaga zuciyar shi ne kaga haka? Ko yaya kai ka san gaibu ne? Kaga sahabin manzon Allah ne, wani mutum ne mai la ilaha illallah ƙwaya ɗaya, amma annabi na jojin ɗin shi akan shin ya san abin da yake cikin zuciyansa ne da zai masa hukunci da haka?
Ƙwarai.
Ni na tabbata da billahi allazi la ilaha illa huwa, galibin aglabiyan duk wanda ya fito maulidin manzon Allah, ko da misali bisa kyakkyawan zaton da muke yi an ga wasu sun yi abubuwa wanda bai dace ba, to ina da yaƙinin ɗayan biyu ne. Ni dai ina kyautata musu zaton san manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam sai ya sa suka yi abu na su'ul adabi ba su san sun yi ba.
Ya kai su ga haka.
Wasu kuma suka yi abu na su'ul adabi sabida jahilci, sabida rashin sanin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Sabila da an yi shela an ce manzon Allah, akwai wanda da mu tare shi mu ce masa kar ya zo in an kira manzon Allah?
Babu.
Duk yanda dan wiwi ya zo, karuwa in ta ce tana son manzon, abu ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, karuwancinta ba zai hana ta shigo cikin da'irar masoya annabi Muhammadu ba. Sai dai tana jiran a bata karatu, a sanar da ita annabi ya hana karuwanci, annabi ya hana rawan ƙoroso, annabi ya hana kaza, annabi ya hana kaza. Amma duk jahilcin mutum ba za a nisanta shi gabarin manzon Allah. Yasa Ibnu Taymiyya saka tsakanin baka biyu, ya ce imma mahabbatan lin nabiyyi, imma saboda san annabi sallallahu alaihi sallama wa ta'ziman lahu, saboda girmama shi.
Gaskiya ne.
Kuma a ƙarshe sai ya ce wallahu qad yuthibuhum ala hadhihi al mahabba, Allah zai ba su lada akan wannan soyayya. Allah zai ba su lada akan wannan soyayya.
Ƙwarai.
Shi yasa Allah ya ji kan Malam Ahmad Bamba, ya ce shin san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan zama laifi ne? Mutum yayi abu ya ce saboda manzon Allah yayi, shikenan sai ka bar shi.
Ƙwarai.
Sai ka bar shi. Sannan a can shafi na 126 Ibn Taymiyyah ya ce wa ta'zimul maulidi wattikhazuhu mawsiman qad yaf'aluhu ba'd an-nasi wa yakunu fihi ajrun azimun.
Sosai sosai.
Girmama maulidi, ran aihuwan annabi, da riƙar ranan mausiman, ranan biki, da ɗinka kaya da nishaɗi da sauransu, ya ce qad yaf'aluhu ba'd an-nasi, wasu mutane sukan aikata kuma su samu lada akai, ladan ma azimun, mai girma.
Sosai.
To sai ga wannan jahilin mutumin yana cewa wannan jahilin mutumin yana ɓatanci ga annabi, yana ce maulidin ma ya fi kashi, kashi ya fi shi, a'udhu billah. Yana nufin as-sawadul a'azam, al'umman manzon Allah, milamilan mutanen Bangladesh, milamilan mutanen Yemen, milamilan mutanen China, milamilan mutanen Afirka da Europe da Asia, duka da suke maraba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, gaba ɗayansu sun fita a cikin da'iran al'umman manzon Allah. To yanzu idan ka kwashe 'yan maulidi ka kai su wuta, ka bar wa al'umman manzon Allah, ka bar wa manzon Allah suwa kenan? Ka bar wa manzon Allah suwa kenan?
Assalamu alaikum.
Ana ji na, Sheikh? Ana ji na?
Na'am, muna jin ka yanzu Sheikh, muna jin ka.
Yawwa, abin da nace idan ka kwashe masu maulidi suwa kenan?
Gaskiya ne.
Gaba ɗaya ka kashe al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka da farko yanda da ku san wannan mutum musabun fi aqlihi, wallahi na da lalura, ba yi da lafiya.
Ƙwarai.
Yana da lalura na ƙwaƙwalwa, yana da lalura cikin wato nafsa.
Sosai.
Lalura. A je a nemo malaman psychologist, wallahi za su faɗa maka yana da lalura.
Daga kamanninsa.
Sanin wannan abu shi yasa muka daɗe ba mu tanka masa. Yayi yanda da mu tanka masa munki, saboda ba mu saka shi a layi.
Ƙwarai.
Ba wani mutum mai hankali da yake ɗaukansa wani mutum mu'tabari, babu shi.
Sosai.
Ba wani mai hankali da ya ɗauki wannan Idris a matsayin mutum mai hankali. Kowa kawai ya ɗauke shi a matsayin mutum ne kawai wato wanda ya Baki ya yi mishi yawa, bakin iyaye da bakin al'umma da bakin jama'a da zalunci ya riga ya yi katutu a kansa, ya ɓata shi tun daga duniya. Allah Ubangiji ya fara nuna masa jaza'i. Saboda haka ya jahiltar da Ibnu Taymiyya. Tabbas ya ce Ibnu Taymiyya jahili ne.
A nan wani shek wai yana cewa yaushe Ibn Taymiyya ya zama musulmi a wajen ku har kuke kafa hujja da shi? Ba batun kafa hujja da Ibn Taymiyya ko rashin kafa hujja da shi ake ba. Mu Ibn Taymiyya bai ishe mu kallo ba. Abu ɗaya ne kawai abin da muke faɗa, kai a wajen ka kana kallon sa mazaunin kuɗubi, to kai ga abin da kake kallo.
Ka tambaye shi wa ya ce Ibnu Taymiyya kafiri ne?
Yawwa, shi ne gashi nan sosai, gashi abin da ya rubuta kenan.
Wa ya faɗa?
To abin da abu ɗaya ne ake faɗa su gane, batun Ibnu Taymiyya da ake ba ana maganar cewa a malami ko ba malami ko musulmi ko ba, wannan ne ya kawo mu zaman mu a nan ba. Abu ɗaya muke magana, kai ka yadda da shi? In ka yadda da shi, to ga abin da ya faɗa. Tunda yanzu abin da zai baka mamaki, so da yawa za a ce manzo Allah ya ce, amma ka ga bawabiya ya kawar da kai. Sahabbai sun ce, ka ga bawabiya ya kawar da kai. Amma ana cewa Ibnu Taymiyya ya ce, sai ka ji ya ce Sheikhul Islam, Sheikhul Islam, sai ka ga ya girmama shi an tafi. To wannan abubuwan shine yake ba mu mamaki, wanda muke ƙoƙari. Kuma alhamdulillah, abin da zai baka mamaki shek, da yawa daga cikin mutanen su ana samun ci gaba kullum, suna daɗa fahimta, suna ganewa cewan tafiyan nan da ake ana ɗora su akan baibai. Yanzu shek, wani ya abin nan, wani bawan Allah yake cewa wallahi ba wahabiye ne. Abin da zai baka mamaki, wani ya kira ne yake gaya mun, ya ce sun yi hira, ya ce bayan sun yi wannan, to ni ma kuma wani ya kira ni sai yake gaya mun, in ma ya zama mutane biyu daban-daban ko mutum ɗaya, yake cewa wallahi shi daga ya ji ana faɗan darajojin manzo Allah, mu'ujizozinsa, girman annabi, ya ce wallahi kawai sai ya ji zuciyarsa ta shiga kunci, ta shiga damuwa.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Wallahi tallahi, ya ce wannan babban abin da yake damunsa kenan. Sai ana faɗan manzo Allah kawai sai ji zuciyarsa ta shiga kunci. Nace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nace to wannan kuma sai dai ayi ta ƙoƙari. A wannan alamu ne shi kansa na cewan Allah Tabaraka wa ta'ala watakila yana da wata inaya da ya ajiye maka, yana son ka. Kai ƙoƙari kai ƙoƙari ka ƙara gyarawa, ka san yadda zaka yi, kai ta wuridai, kai ta azkare, Allah ya daidaita zuciyanka.
La ilaha.
Amma in ba haka ba, abin da zai baka mamaki, su yanzu wahabiyawan suna kin manzo Allah ma ba su san suna kin annabi ba.
To ai an riga da wato umaman ushribat qulubuhum himul ijla hida'ud dalal hida'ud dalal fihim aya'u.
Dubuhum wallahi ijla, ƙwarai da gaske. To shine wannan. To wannan da'un ne a yau din gaskiya yana da wahalan magancewa ƙwarai da gaskiya. Babu abin da muke gaya musu su sani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba abin kin su ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam masoyi ne wanda ya kamata su gwada wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam soyayya saboda irin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo musu da shi. Kar su biye wa irin su waɗannan su Dr. Jaki, waɗanda ƙardama sun riga sun sayar da lahiransu da duniyansu, sun riga sun karɓo kwangilan wahabiyanci, sun dage sai sun rusa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zakatan al'ummansa. Kar ku biye masa, ku taho a yi maulidi.
Gaskiya.
Maulidi kai abin da muke faɗa, in ka zo kana kallon maulidi a mazaunin kai abin da ake yi ana cakuduwa maza da mata, wanda a nan nake so zan yi wata magana. Abin da zai baka mamaki shek, ko ka taɓa lura wahabiyawa in sun tashi yanzu abubuwan da suke ɗaukowa na maulidi, sai su ɗauko a ga mata suna rawa da maza, gashi ana wani rawa ana kaza. Amma abin da zai baka mamaki, duk gurin da ake yaban manzon Allah, da gurin da ake karatun Alƙur'ani, da gurin da ake karanta siran manzon Allah, da gurin da manyan mutane nutsatsu suka zo suna tafiya a hankali, babu ba wahabiyan da zai ɗauko ya haska ya ce maka wannan shine maulidi. Sai gurin da me wasu aka samu suna wasu shedanu sun je suna wani rawansu ko suna wani abu, sai ka ga ya ɗauko ya ce yanzu wannan shine maulidi.
Ba za su yi.
To abin da yake so ya soka a gurin, yana son ya soki wato masoya manzo Allah na hakika. Burinsa, kaga shedan ne ya aiko shi, tunda wa ya sa waɗancan mutanen suka yi wannan abin? Shedan. Sai shedan ya rasa ambasado da jakadan da zai aiko, sai bai wahabi sai ya aiko shi, sai ya ce ka je ka yada, ka nuna wa duniya wannan shine maulidi, don haka mutane su watsar, ka gane, su rabu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Shedan.
Ya qulu la tunfiqu alaman inda rasulillahi hatta yanfaddu. Kar ku bar su da annabi sai kun ga kun raba su da annabi. Da haka za ga kowane bawabi ya ɗauko, sai ga ya ɗauko ga wani hoton wasu suna rawa, jama'a ku rabu da manzon Allah, wannan shine maulidi. Saboda me? Ya fincike yanda shedan yake son ya fincike mutane daga jikin manzon Allah, haka shi ma ba wahabi shine jakadan shedan Wanda manzo Allah, wanda yake so ya fincike al'umman manzo Allah daga jikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To abinda muke faɗa, al'amarin akwai hatsari. Kar ku lura da wani, ba cewa muke ba a samun kusakurai a gurin maulidi ba, muna faɗa a hudubobinmu, a karatuttuka, a wajen guraren wa'azi ana faɗa. Amma magana ɗaya ce, shin kuskuren waɗannan masu kuskuren shi yake rusa maulidi? To da kuskuren mai kuskure a cikin mutanen alkhairi yana rusa alkhairi, to da fa zaka rushe abubuwa da yawa a musulunci. Zaka rushe taron aikin hajji, saboda akwai mutanen banza a gurin. Mutanen banzan nan aikin hajjin su aiki
Ai ba iya wannan ba ma kawai, sai a bar shiga musulunci sabila da ISIS, sai a bar shiga musulunci.
Yawa, saboda ISIS yanzu misali su Wahabiyawa misali da ISIS da yan Boko Haram suka fito daga cikin su, yanzu a ce akwai wanda zai fito misali ya ce ya kalli musulunci sai ya ce wa musulunci dukkan su gaba ɗaya musulmai Wahabiyawa ne? Ba musulmin da zai kalli musulunci ya ce duka musulmai Wahabiyawa ne. An san Wahabiyawa ISIS daban, Da'ish kenan, an kuma san musulmai na hakika daban. To kun ga da irin waɗannan ya kamata mutane su dinga auna abubuwa ana tafiya, ba kawai a dinga misali son zuciya ya rufe wa mutane ido a dinga raba mutane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Bismillah Sheikh.
To alhamdulillah, kaga Sheikh, wato jawabi ya fita. Ana ji na?
Na'am Sheikh, bismillah, muna jin ka.
Yau. Ka gani jawabi ya fita. Alal hakika mu ba mu ce sai mun gamsar da wani dole ya yadda ya yi maulidi ba, ba mu ce ba.
Wa.
Amma kuma ka sani cewa idan ka gina tunaninka akan cewa maulidi bid'a ne, tunda a zamanin manzon Allah babu sunan wani abu sunansa maulidi, a zamanin sahabbai haka, a Alkur'ani babu, a hadisi ma babu, to gaskiya kana ruwa. Ruwan ma tsamo tsamo ya sha kanka. Sabila da wato inda kwakwalwanka ma na ja, ko kai ba malami ba ne, akwai wasu tambayoyin da za ka yi ma kanka. Ka ce to ni abubuwan da muke yi da yawa na addini, a ina manzon Allah ya yi? Yanzu misali sallan tahajjud, wallahi duk ƙaryan mutum bai isa ya kawo hadisi ko maudu'i ba ne, al-makzubu ala rasulillah, wanda aka ƙirƙira ma annabi aka faɗa masa, wallahi babu wanda ya isa ya kawo yanda manzon Allah ya fita da cikin dare ya tara mutane aka yi sallah jam'i da sunan tahajjudi, wallahi babu. Ana ji na? Babu.
Ƙwarai. Sosai.
Ka kawo hadisi ko da maudu'i ne, yanda manzon Allah ya fita cikin dare da matansa da matan anguwa aka yi sallah sunan sallan tahajjud. Ba wa minan laili fatahajjar bihi nafilatan laka asa an yaba asaka rabbuka maqaman mahmuda ba. Shi in aka ce tahajjud a larabci, duk wani sallan da da a yi shi cikin dare sunansa tahajjud. Amma manzon Allah bai taba jam'in wani sallah cikin dare ba. Tarawihi ma sau ɗaya manzon Allah yayi, tun da yayi bai sake fitowa ba har ya koma ga Allah. Sayyidina Umar shi ya haɗa mutane akan wannan tarawihi. Sai da tuna Aisha ta ce a cikin ingantaccen hadisi, wallahi na kasance ina sallatan walha amma ban taɓa ganin manzon Allah ya yi sallan walha ba, in ji sai da tuna Aisha. Ingantaccen hadisi. Hadisin Imam Ahmad, Ibn Majah, al-Imam al-Baihaqi, al-Imam Tirmidhi duka sun rawaice hadisin. Sai da Aisha ta ce ina sallan walha ban taɓa ganin manzon Allah ya yi ba. Saboda haka a cewa mutum manzon Allah bai yi kaza ba, daga gefe guda kuma a zo a kurmantar da idonsa, a yi taron saukan Alkur'ani, ka yi taron walima, tunda shi wannan mutumin da yake ɓatanci ga maulidi da wannan sifan, shi da bakinsa yake cewa wai an masa aihuwa ya yi taron walima. Ko kunya bai ji ba.
Haka ya faɗa, ya ce ko kunya bai ji ba, ya ce wai kuma malaman su ma sun ce ba sunna ba ne.
Ba sunna ba ne. Ba ka isa ka kawo.
Kai ka ji dan manzon Allah.
To yanzu Sheikh Abdul Fati, ilzamin da damu masa shine muna son ka yi mana walima na farin cikin samuwan manzon Allah. Ambace shi da walima, kar ka kira shi da sunan maulidi, ambace shi da walima.
Ƙwarai sosai. Sosai.
Tunda ɗanka da aka haifa maka bai kai samuwan manzon Allah ba, kuma Allah ya ce wa amma bi ni'imati rabbika fahaddith.
Ba
Ni'iman da Allah ya maka kazantar, at-tahaddusu bi ni'imati llahi shukrun wa tarkuha kufrun.
to mu ina
Zantar da ni'iman Allah.
to ai shine ƙwarai.
To ai nan ne Sheikh Afuwa, dan Allah barin shigo ta nan ne zaka gane rashin imanin su da zunzurutun kiyayya da suke narkawa annabi.
Godewa ne, barin shi kafin.
Shine a maka aiba ka fito ka yi waliman ɗanka, har ku zo kuna faɗa da kai da ƴan uwanka wahabiyawa ciwon ka kuma faɗa da bakinka kace ba sunna ba ne.
Wallahi.
Kace malamai su malaman mu a jami'atul islamiyya sun ce kaza. Wato malaman ka su ne gumakanku, abin da suka daidaita ya daidaitu, abin da suka rushe ya rushe.
Su ne hadisin, su ne
Amma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda abin da zai baka mamaki, dan sannan da yake faɗan an masa aihuwa ta yiwu in Allah ya bar shi ya zama shine sanadiyan zuwan sa wutan jahannama.
Sosai.
Amma manzo Allah shi manzo Allah aslul khairati ne wa dalilul khairati, barakatul wujudi sallallahu alaihi wasallam wa sharaful wujudati. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka ki kai saboda kana kin sa, sai wani ɗanka wanda gaba ɗaya da kai da ka haife shi ma baka da amfani a musulunci, ba da cutar da musulunci, ballantana shi ɗan naka kaje kai walimansa, manzo Allah ne kuma ka ki kai. Kuma wai wanda suke bin waɗannan ka ba su, wai su haɗa su da sunna ake yi.
Manzan Sunna. Zalunci ne.
Wal zalunci.
Wato kana ji a makalla, babu zaluntan addinin musulunci fiye da ka ɗibi mutane da sunan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma ka raba su da annabi ka nisanta su. Wallahi za su yi hisabi da manzon Allah.
Gaskiya ne.
Ka san kuwa adha wa amar a ce yau da kai da manzon Allah ne kun tsaya a gaban Allah, ka halakar mu manzon Allah da al'ummansa.
Ƙwarai. Ƙwarai da gaske.
Ka yi walima, ka ce ɗanka ya aihu, baka isa ka kawo mana yanda aka yi wani walima a zamanin manzon Allah aka tara mutane aka yi walima ba. Baka isa ba ka ce an tara an yi aihuwa an yi walima. To idan kaddara mu ba mu ce maka walima dan an aifa maka ɗa laifi ba ne. A'a, wannan ilzami muke maka. Ilzami muke maka. Duk wanda ya san munazara kuma ya san me ake nufi da ilzami. A lazumta maka irin abin da kake jayayya a kansa. Kaddara tun da babu maulidi, to muna son yi mana walima, ce sunan abun walima. Wannan walima muka shirya domin mu ci, mu sha, mu tuna da ni'iman da Allah bai mana kamanta ba. Wazkuru ni'matallahi alaikum, ko wazkuru ni'matallahi alaikum iz kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum asbahtum bi ni'matihi ikhwanan wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqadhakum minha.
Fa'allafa baina qulubikum fa asbatum bi ni'mati wa kuntum ala shafa fa anqadhakum.
Mu tuna da wannan ni'ima. Biya da duk ni'iman da Allah ya mana, babu ni'iman da ta kai ni'iman samuwan manzon Allah. Mu dawo.
To Sheikh, bari in gaya maka, ka san kafin ka je, Ibn Taymiyyah yana da wata magana wanda ina mamakin Ibn Taymiyyah.
Na'am.
Ka san shi malaman su Wahabiyawa biyu ne. Shi Ibn Taymiyyah gurin da kafarsa ta zame, kafan Ibn Taymiyyah ta zame ne gurin tajsimi. Ibn Taymiyyah sai ya zama to katan mujassimi mai mai da Allah jiki. Shi kuma Albani, in kana son ka ga shegantakansa, to ka tafi ɓangaren abin da ya shafi annabi, zaka ga rashin kunya ƙarara, ba wanda Albani ya raina irin manzo Allah. Shi kuma Ibn Taymiyyah ba wanda ya mayar jiki irin Allah Tabaraka wa ta'ala, ya mai da Allah kawai mutum.
Sallallahu alaihi wasallam.
To amma Ibn Taymiyyah zaka samu sometimes duk da yana da shi ma irin nashi ɗibgagge ne a wani lokaci akan manzo Allah, amma yana da wata magana a cikin Asarimul Maslul, ina tsammanin a shafi na 111 ne. Abin da yake cewa inna qiyamal midhati was-sana'i alaihi wat-ta'zimi wat-tawqiri qiyamud dini kullihi wa suquda zalika suqudud dini kullihi, inji Ibn Taymiyyah. Yace yaban manzon Allah, in ji Ibn Taymiyyah ne ce inna qiyamal madhati, yaban manzon Allah, a samu ana jin yabon annabi yanda ƴan maulidi suke yi.
In ji Ibn Taymiyyah.
Yanzu kaga abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa, sai mu auna mu ga mu muke yin wannan abin da ya faɗa ko su suke yi. Inna qiyamal madhati, yaban annabi, wasana'i alaihi, da begensa da kambama shi da girmama shi, wa ta'azimi wa tauqiri, da ɗaukaka lamarinsa da ɗaukaka sha'aninsa. Ibn Taymiyyah ya ce wannan shine qiyamud dini kullihi, addini ya tsaya da kafafunsa kenan an samu haka. Wasu kuɗa zalika, a rasa yaban annabi da yi masa sana'i da girmama shi da kambama shi, Ibn Taymiyyah ya ce su kuɗin dini kullihi, addini ya faɗi. To yanzu kai ba wahabi ka tambayi kanka, Ibn Taymiyyah ya ce yaban manzon Allah da begensa da girmama shi shine tsayuwan addini.
Dan Allah a nuna mana bawahabiyan da yake yaban manzon Allah. A nuna mana bawahabiye ɗan izala da yake girmama Annabi Muhammadu. A nuna mana wani bawahabiye ko ɗan izala da yake girmama manzon Allah.
Akwai wata tahaddi da na taɓa yi, ni har yau ba a bani wannan tahaddin ba. Ina son a kawo min diwani mai baiti 200 wanda ba sufi ba ne ya rubuta a duniya, wanda aka yabi manzan Allah a cikin wannan diwanin.
Akwai wani bidiyo
da ji a kawo min littafi kaman Uqudud Durriya wanda aka shimfiɗa sallallahu alaihi wa sallama na girmamawa da kambamawa kamar Uqudud Durriya a duniya babu shi. Idan ka duba sai dai ka ce duniya ne na 'yan ɗariƙa, a shari'at witriyat ne na 'yan ɗariƙa, hamziya ne na 'yan ɗariƙa, asafinatul jiyad ne na 'yan ɗariƙa, alɗaibatul garra ne na 'yan ɗariƙa, amma ba za ka taɓa kawo mun baiti 200 da aka yabi manzan Allah. Kuma duk sunnanka idan kana son ka yi magana ne akan son manzon Allah, to ai sahabban manzan Allah sun so manzan Allah da baitoci. Sun so manzan Allah da baitoci.
Sosai.
Ina baitocin da Ka'abu ibn Zuhair yayi?
Inna rasula la nurun yustada'u bihi. Kwarai da gaske. Ina ballan ƙwarai kamar su Hassanu, kar su ji labari.
Hassan bin Sabit, Alkansa, baitocin su Sayyidina Umar duka sun yi ma manzon Allah baitoci, su Sayyidina Abubakar duk sun yi ma manzon Allah. Amma ku ba ku yin sunnan ku da yaban manzon Allah ne? Mu ne kaɗai ‘yan ɗariƙa, mu ne aka bar mana yaban manzan Allah. Duk littafin da za ku karanta shi a zaure na yaban annabi, to littafin ‘yan ɗariƙa ne. Faɗi ka ƙara, kai ba ku ma da littafi ko ƙwaya ɗaya a al'alamin islami. Littattafan ku kawai su Usulu Salasa ne da Kitabut Tauhid na Muhammadu dan Abdul Wahab da kuma wasu abubuwa dai su Majmu'ul Fatawa da sauransu. Amma ginshiƙan littattafan da kuke karantawa kuke karantar da mabiyanku na fiqihu, al-fiqihu ala mazahibil arba'a, ko misali ma mu ɗauki mazhaban Malik, duka waɗannan littattafan littattafan sufaye ne. Babu wanda ya isa ya tashi ya ce wannan littattafan ba na sufaye ba ne. Ibe da haka Sheikh Abdul Fatih, ni abin da nake so ƴan uwa su fahimta shine mu ba muna tilasta ma wani sai ya gamsu ya yadda da maulidi ba ne. A'a la. Amma kuma ya kamata mu fahimci cewa kowane abu da ya shafi addini da abin da bidi'a ne da abin da ƙungiyoyi ne firak ne suka ƙirƙiro wannan abin. Yanzu misali a cikin Almilal wan Nihal na Ash-Shahristani da Alfarqu Bainal Firaq na Abdul Qahir al-Baghdadi, sai da aka lissafo ƙungiyoyi sama da 70 da kashe-kashen su wanda manzon Allah ya yi bayani, amma ba a lissafo maulidin manzon Allah a cikin babun wata ƙungiya ba, sabila da maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da tushe, yana da asali. Yana da asali. Kuma aka makalla kalma ɗaya zan ƙara na mayar muku da abun magana. Da aka ce maulidi, zagagari, tunda mafi yawa bala'in akan zagagari yake ranan 12 ga watan Rabiul Awwal rali ko? To zagagari ɗaya ne cikin ɗaruruwan abubuwan da muke yi na farin ciki da zuwan manzon Allah, ɗaya ne tak.
Sosai.
Mu ba, ni kan ma bana zagagari, kallo nake yi. Kai ma baka zagagari, kallo kake yi. Da yawan mu ba mu zagagari, kallo muke yi. Amma muna abubuwa daban-daban. Akan yi walima a tara mutane, akan kwana ana musaffa a tara mutane, akan kwana ana yaban annabi a tara mutane, akan zauna kawai ma a ci abinci a yi hani'an mari'an, akan tara marayu a musu kyautan kayayyaki, akan kira gajiyayyu a basu abinci, akan yi abubuwa daban-daban fa na murnan, ba iya zagagari ake yi ba fa. Me yasa a makircin su suka ɗauko zagagari? A zagagarin ma sai su ɗauko kilif ɗin wasu maɓarnata sai su saka su nuna ma duniya su ce wannan shine mauludi. Wallahi duk wanda ya saurare su a wannan gaban bai yi mana adalci ba.
Ai Sheikh, na gaya maka jakadun shedan ne ba. Jakadu ne na Shedan ne yake so a hana maulidi.
gaskiya.
Don haka da wani abu shedan zai yaƙi masoya manzon Allah ya hana su so annabi, sai ya bullo da wasu ƙaho, waɗansu ƙarni ƙarnin shedan a cikin waɗanda suke zuwa suna ci. Kai ni ban fitar da rai ba cewan su wahabiyawan su suke fitowa su yi wannan iskancin domin su ɓata maulidi. Don wallahi tallahi Bisa sani na ga bawabiye, wahabiye ya halatta wa kansa ƙarya dan ya yaƙi ɗan uwansa. Ya halatta wa kansa duk iskanci zai iya yi dan ya yaƙi ɗan ɗariƙa.
Sosai.
To wallahi kar ka yi mamakin su suke fitowa suke wannan abin.
Bari in baka wani labari.
Domin dalili yau ka Na'am.
Bari in baka wani labari. Labarin da dan baka shine, wallahi hatta fitsaran da ake yaɗawa wasu akan cewa wannan fitsaran a gurin mauludi ne. Wallahi Sheikh Abdul Fatih, akwai fitsarorin da a guraren bukukuwa ne na ashararan mutane da a yanko wannan gurin kawai sai a yaɗa wa mutane a ce a gun maulidi ne.
A gun saboda ƙin maulidi kaga sun halatta wa kansu ƙarya, sun halatta wa kansu ƙarya, sun halatta wa ni akwai abin da na gani ma a yankin Indiya ne fa, ba masu bautan saniya.
Saboda Kansu.
A yankin Indiya masu bautan saniya suka yanko suka ce a gurin maulidi ake. Ka gane ƙiyayya da take cikin zuciyarsu ga annabi, ga masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ka gani.
To ba abin da muke faɗa, alhamdulillah Sheikh, ya kamata a
Kuma Allah ya Kunu qawwamina bil qisti shuhada lillahi walau ala anfusikum.
faɗa walau ala anfusikum, walau ala anfusikum, haka Allah ya faɗa. To abin da zai baka mamaki Sheikh,
Kuma ya ayyuhal amanu la yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu.
ana qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa.
Huwa aqrabu littaqwa. Yawwa.
To abin da zai baka mamaki, alhamdulillah, godiyar da muke wa Allah a wannan gaba, yaƙi ya ci wahabiyya har cikin gida. Ka san me za na faɗa ka?
Mm.
Ga wata gaba da ya kamata mu yi magana kai. Ka san cewan bana ranar 12 ga Rabiul Awwal, wato ba ranar 12 ga Rabiul Awwal ba, a cikin wannan kwanaki 10 na Rabiul Awwal ko kwana 10 na Rabiul Awwal, masallacin Ka'aba da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam maulidi ya kai.
Mm. Mm. Sheikh Abdul Fatih, ai na sani, amma ka gane ne?
Wanda kai alhamdulillah dama kai umra ma ta riske ka a can a watan maulidi, ka gani abinda suke gudu sai ga raudan manzon Allah ta ɗinke ta cika da masoya manzon Allah.
Ni ta riske na can, ba abu ta ajibi ba ne.
Wahabiyawa da dogunan gemuna sai suka ja gefe, suna cikin kunci, suna kallo masoya manzon Allah suna ambatan manzon Allah, suna yaban manzon Allah. Sudes yana ji yana gani yayi huɗu ba akan annabi.
Ka san fa Sheikh.
Limamin Madina, afwan Sheikh, limamin Madina cewa yayi wannan alherin bai kamata a bar 'yan Madina a baya ba, su ya kamata. Hudubar da ba a saba jin ta a mimbarin ba kwata-kwata.
Mm.
Saboda me?
Gaskiya.
Duniya ta gamsu da cewa mai maulidi masoyin annabi ne, maƙiyin maulidi maƙiyin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ga abun kowa ya gani.
Ka san su a manufansu shine a mance da 12 ga watan Rabi'ul Awwal kwata-kwata a faɗin duniya, a mance da wannan ranan ma. Ya zamanto bayi da zikira kwata-kwata 12 ga watan Rabi'ul Awwal. So haka suke so a ransu.
Inna lillahi wa inna lillahi.
Ai kamar yadda ka faɗa. A Madina, kaga 'yan Bangladesh, kaga 'yan Indonesia, kaga 'yan wazajen ƙasashen nan na Turawa da ƙasashen nan na Afirka hakan nan.
Ƙwarai.
Misali 'yan Indonesia, da ka gansu da tak a wuyansu sama da mutum 300. Duk masoya annabi ne.
Sosai. Sosai.
Idan aka zo aka yi gangami aka dinkari kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dole su kauce. Ba su isa su yi komai ba. Sai dai a bar su suna waɗannan dai waɗannan waɗanda aka musu training suna koran mutane a jikin rauda, sai dai kawai su zo suna naffara mutane, amma ko kallon su ba a yi.
Kuma ka sa abin da zai baka mamaki Sheikh, wato akwai ina tsammani littafin Albani, in ban mance sunansa ba, kwanaki na yi karatu akai, ina tsammanin Manasikul Hajji wal Umra ne ko na Albani, wani subject ya
Ai har ka bani wasu abu a ciki, na ce maka na ji wasu addu'o'in da ya kawo, na ce maka ka bani addu'o'in da a rauda.
na yawwa wanda ya ce addu'o'in bid'a ne, wanda sa Imamul Ghazali sun kawo in mutum ya je raudar manzo Allah ga abin da zai yi.
Mm,
Wallahi abin da mamaki, Albani da ya tashi Sheikh yana zuwa ya ce in ka je na farko, in kana cikin Madina, kai mazaunin Madina ne, to kuskure ne ka dinga ziyartar manzon Allah akai akai.
mm, mm, mm.
Sannan kai in ba a Madina kake ba, kuskure ne ka ce duk bayan sallah da kai a masallacin manzon Allah sai ka je ka ziyarci manzon Allah, ka je ka yi alƙayin sallama wa manzon Allah. Albani ya ce kuskure ne. Wallahi tallahi.
Mm,
Yace in ka je jikin kabarin manzon Allah, ka juya baya wa manzon Allah, ka juya ka kalli alƙibla. Alƙibla fa shek. Ka juya baya wa manzon Allah, ka juya ka kalli alƙibla. Wallahi tallahi kai faɗa a cikin littafin. Kai daga ƙarshe da ta matso shi ya rasa yadda zai ya ce kai kabarin manzon Allah nan a cire mana shi daga cikin masallaci a fitar da shi. Yace daga cikin bidi'o'i barin kabarin manzon Allah cikin masallaci. Wallahi tallahi haka Albani ya faɗa.
Ai cewa yayi kabarin annabi alamin shirka ne. Abin da ya faɗa kenan.
Alamin shirka ne sosai, mazarin shirka ne. Yace in ma ba za a cire ba, a samu wani katanga malam mai ƙarfin gaske na ƙarfi da za a yi a kewaye raudan, a kewaye, a fitar da ita daga wajen masallaci, a san bata cikin masallaci. Kai ka ji, in banda tsinanne addinin da annabi ya kawo ya zo da ita. Akar makala, kar ka ji tausayinsa. Wallahi ka san me yasa?
Allah ya kunyata su ne.
Ai Allah ya kunyata su. Addinin da manzo Allah ya zo da shi.
Kunyata su da Allah ya yi. Ai duk wanda ya je umara ya san Allah, ya je wannan wajen ziyara, ya je hajji, ya san Allah ya kunyata su. Allah ya nuna musu baya akan manzon Allah.
A Allah ya kunyata wahabiya. Wallahi tallahi, wallahi yan
Ku da kuke ce gina kabari a masallaci shirka ne da sauransu, to ga kabarin manzon Allah tsundum, duk mai sujada a cikin masallaci kabarin tana gabansa, a baya yake.
Waye ka ji ya ce, wai sai ka ji sun ce ai masallaci ne ya zo ya samu kabari. Oho dai, ko ma meye dai kabarin manzo Allah yana cikin masallaci, ku ta shafa. Kuma ni shek sai yasa kaga ko zuwan mu ɗin nan ba na sallah wai zo ce, saboda na fi gane ci, na fi nutsuwa, na fi samun huduri da nutsuwa in dawo ta baya in sa raudar manzo Allah a gaba in yi sallah.
Anan Ahlus suffa ba? Ƙwarai.
A nan Ahlus suffa ƙwarai da gaske. Da haka yan uwa a taƙaice za mu buɗe layi yanzu, amma abin da muke faɗawa yan uwa shine dan Allah dan Annabi kar ku bari waɗannan shayaɗinul insi, waɗannan shaiɗanu a rigan mutane su yaudare ku su raba ku da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ƙwarai, ƙwarai.
Kun ga yadda suka fito suna ta haushi, su waɗannan ma ƴan kuci ku bamu ɗin, su waɗannan ƴan Najeriya da su su Buruntu da su su Dr. Jaki da su su waye, gaba ɗayan su ku yi wa kanku nasiha. Saudiyar da kuke zuwa take ba ku kwangila ku zo ku fesa wa mutane gubakin annabi, to ita ma ta fara sassautowa yanzu. Masallacin Makka da masallacin Madina gaba ɗayan su maulidi suka yi akan manzo Allah, huɗuba suka yi akan manzo Allah su kutum da guda, huɗubar da ba a saba jin ta ba sai a bakin masoya manzon Allah. Wannan yana gwada cewa sun fara yaye muku baya, sun fara ganewa cewa in sun rabu da ku za su rabu da annabi, kuma za su rabu, in sun riƙe ku za su rabu da annabi, za su rabu da duniya. Da haka 'yan Najeriya ku ba a hankali, ku ba hankali, da duk sauran musulman duniya ba a hankali. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba abun wasa ba ne. Wanda duk ya ce kawo wukanka, ce masa nuna min wacce zaka canza min da ita. Duk wanda ya gaya ba hakan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba abun wasa ba ne. Shine wasilarka a duniya, shine wasilarka a lahira. Bamu da gatan da ya wuce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka shek sai ka yi taliki na ƙarshe insha Allah, sai mu buɗe layin waya domin mu ɗauki mutum ɗaya ko biyu insha Allah.
Ni talikin da dan yi na ƙarshe shine kai mai bin waɗannan malamai.
Na'am shek.
Wa'azin ƙasa halal ne, wa'azin state halal ne, wa'azin local government halal ne, musabaka halal ne, tafsirin Alƙur'ani a Ramadana halal ne.
Local government.
Duk waɗannan sunansu ba laifi. Kuma baka da hujja ko ɗaya wanda zaka ce min ga yanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya haɗa wa'azi har da na local government da na state da sauransu. Duk jidalinka da jayayyanka baka taɓa isa ka ce min manzon Allah ya aje majabaki yana bayyana wa sahabbansa ga yanda ayoyi suke nufi ba. A'a, sahabbai dai sukan tambaye shi aya kaza me take nufi, sai ya ce ayan tana nufin kaza da kaza ne. Amma a ce ga alaran a gefe dai rangaɗa karatu, sannan kuma a zo a fassara ayan kamar yadda malamanku suke yi, wannan bid'an ba a ma san shi ba a zamanin su Ibnu Taymiyyah ma babu shi ma.
Bal akramakallahu, har a zamanin su na Saudiyyan ma a yanzu babu. Abin da yake faruwa, manzo Allah a zamanin sa ma ya faɗa, ina tsammani hadisin Ibn Abbas ne.
Babu. Hadihi bid'atun Nigeriyatun. Bid'atun Nigeria.
Datin Najeriya. Najeriya kuma mutum ya zo da tafsirin sati sati, Karatun hadisin sati sati, kaza kaza din sati sati, a ina manzon Allah yayi?
Biɗa ce
Bal abin da sabon manzon Allah suka gaya mana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yatakhawwaluna bil mau'izati karahata sa'amati alaina. Manzon Allah yakan mana wa'azi jifa jifa, karahata sa'amati alaina, saboda kar a samu. To amma su kullum wa'azin kaza duka, wai mai wa'azin ƙasa, ka tara jama'a ka je kai wa'azin ƙasa, wannan ba a ce maka bid'a ba ne, dan shirgegen makiyin annabi ne kai, ba ka son gaskiya ka fito kana cewa kar a taru dan annabi. Kowa ya kai tsohon shege ne kai.
Ba bid'a
Mutane ba su tsoron Allah.
Wallahi ba su tsoron Allah. Saboda haka kaga shi mai sauraro.
Ni fa ina ganin Shedan anya shedan ko anyan an ce kaza na shedan, kaza na dan izala, baka ci ba kuwa.
Wato akramakallah, waɗannan mutane wato gaskiya.
Ga wani ɗan uwa ya sa shek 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 shek, minti ɗaya. Ga wani ɗan uwa, Allah ya saka mai da alkhairi, Malam Ibrahim Aloma ya sa, Malam Ahmad Abubakar afwan, ya ce ga makon sahabbai an bullo da shi, makon sahabbai.
Makon sahabbai. Makon sahabbai. To a mana makon manzon
A mana makon manzon Allah, a mana makon Annabi Muhammadu.
Da annabi da sahabbai wa yafi?
Marasa imani kawai. Shek Dala, ga wannan, ka fara ɗauka mana wannan muji mai suke cewa. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Sai dai barkan ku da ƙoƙari.
A sai di Kamilu.
Da himma.
Alhamdulillah, ahlan ahlan.
Wato wani abu ne ya faru da mu daga shekaran jiya zuwa jiya.
Na'am.
Muna yin wata ya kama ana yin maulidi a accounts da dama a Twitter.
Haka.
Space na Twitter, ana creating wani wuri da suke ce ma space da ake haɗuwa a yi taron maulidi a wurin. Yan uwa da dama har wa'anda ma ba irin yan boko da yan ba ruwan nan duk suna jonawa su ji tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Normally tarihi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam ake karantawa wurin da anashi irin su diwani da sauransu a ɗan karanta haka. Daga ƙarshe wasu ma na ɗan ba da kyautar littattafai in an yi 'yan tambayoyi da suka shafi Annabi ya ansa.
Eh, haka.
To amma daga shekaran jiya waccan zuwa yau, duk ranar da aka yi yunkurin za a yi maulidi, mutanen naku sai sun ƙirƙiri wani program lokaci guda wanda suke jingina masa sahabbai. Misali sai ana sa mashi suna, sukan sa mashi suna kamar tarihin sahabbai, wani dai abu game da sahabbai daidai da wannan lokacin, saboda hana mutanen can yan ba ruwana da wasu daga cikin mutanen su na izala salafiyyar da ke shiga saurari tarihi sallallahu alaihi wasallam. To ƙoƙarin hana su sai su creating wani zaure da za su tattauna kan sha'anin sahabbai daidai wannan lokacin, daidai wannan lokacin. Sai muke tattauna wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mutanen.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Abu na biyu, na ji Sheikh Junaid yana kan layi. Duk muna roƙon ku don Allah ku rinka samun lokaci. Akwai wasu shubuhohi da ke shigowa wanda su ake rudar mafi yawan mutane, tunda kun san al'ummai mafi yawanta ba karatu muka yi ba, kuma ba ma filayen ƙwallon, gidajen kallon ƙwallo da wuraren buga game da wuraren shan shisha su ne muke zuwa mu cika. To akwai shubuhohi da ake kirkirowa, idan mutum ya ba su misali yadda za a gane irin da jam'ul Qur'ani ko gagga da aka yi ma Alƙur'ani, wa'azin ƙasa.
Ina ji sosai.
Wa'azin ƙasa da ishu na maganan makon sahabbai da sauransu, to sai su ce ai su suna yi ne, ba su ce addini ba ne ko ba su ce za a samu bai ba. To wannan dai in an tsaya an kalla za a ga shubuha ce, kamar makon sahabbai ya gabata.
Eh. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, sai dai Kamilu.
Sheikh Abdul Fati da ke ya yanke kafin ya dawo. Wato abin da faɗa na cewa har sukan ƙirƙiri wasu kwanaki domin wato a kishiyantar da ranakun da ake tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sai dai Kamilu ba ma ko za ka ƙara kowa.
Wallahi wannan wani abu Yuriduna liyudfi'u nurallahi bi afwahihim.
Na'am.
Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kaman irin masu tsananin ta'assubanci ɗin nan, kaman yadda shi wannan Dutsen Tanshi yake faɗa, da tsananin asabiya yake ɓata janabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ka san irin su Allah ba zai shiryar da su ba. Me yasa? Kaifa yahdil ilahu minhum quluban hashuha min nabiyyi. Kuma bayan haka Sheikh, yanda da ka gane so suke su saka shubuha a kwakwalen mutane, sai su ce wai ran da aka haifi annabi ma ba a ma san ranan ba.
To su ce ba a yi annabin ba mana kawai su huta.
Ba a ma san ranan ba. Ranan da aka haifi annabi ba wani nassi kadi'i da ya zo ya ce ga ranan. To dan Allah dan annabi a abubuwan da ya shafi ranakun addini, misali mu ɗauko farkon abin da ya sauka a Alƙur'ani.
Sheikh, kafin ka amsa wannan bari mu ɗan anshi wasu waya ko ɗaya biyu sai ka ci gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah barka da dare.
Yawa barka dai, ina gajiya.
Ba gajiya alhamdulillah, sannan ku da ƙoƙari. Sunana Zubairu Ibrahim Asada daga nan birnin Kebbi.
To a halan.
Masha Allah almajiri. A karamakalla da Allah a gurguje da yake naga lokaci ya tafi kuma ana batun katsi layi. A shawarwari guda biyu ne nake da su waɗanda nake so in bayar. Shawara.
To subhanallah. Mun rasa ka, zai ba da shawarwari kuma mun rasa shi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, da wa muke tare?
Kuna da Umar Faruk.
Na'am, daga ina Malam Umar Faruk?
Daga Katsina.
Na'am. Ko tambaya?
Eh, ba tambaya ba ce. Akwai maganganu da dama da na ji shi aka rama kalla yayi.
Eh, to nan filin tambaya ne.
To ai
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Yawa sai dai an dawo? Na'am.
So sai zamto duk ana ba da misali da makon sahabbai da ake yi, da buɗe baki sai aka turo bidiyo na Dr. Rabi'u Rijiyar Lemu, sai yake cewa ai su ba su ce ibada ba ce, ga ladar da za a samu ko wanda bai yi ba ga zunubin da zai samu. To sai nake tambaya na ce to in dai soyayya nuna ma sahabbai soyayya ba ibada ba ce, ya aka kuma in Rafida sun zagi sahabban kuma sai a ce masu kafirai?
Shek, an ji wannan maganan.
Kwarai ƙwarai ƙwarai da gaske.
Saboda haka abubuwan shubuha ce ake amfani da ita ana ruɗe kwakwalen mutane. Akwai wa'anda sai an masu uzuri ko da sun faɗi wata magana, to wallahi shubuha ce, sai in yana tsakar raɓan malamai ba, ko da bai sa littafi yana karatu, in mutum baya raɓan malamai to irin wannan shubuha sai a kaɗa mai hankali da ita. Sai a kaɗa mai hankali dan wasu mutanen ma amfani da hankali kan shi yana masu wahala, ba ta karan su ji su raɓi malamai ba, su amfani da hankalin da Allah ya ba su kan shi yana masu matuƙar wahala. Saboda haka mafhumin bid'an ne wani wuri su tsoke, wani wuri su faɗaɗa, dan dai kawai ya biya kasuwar buƙatar su. Irin wannan shigoyin ta an samu lokaci mu da ke almajirai ana ɗauko su ana buɗa mu, muna fahimtar inda aka sa gaba. Kamar yanzu wannan na cewa ai su wasu ce ibada ba ce, da an yi tasu bid'a musabaka ko kaza ko kaza ko kaza ko tahajjud da ake yi. Wannan tahajjud ɗin nan musamman lokacin da aka fara free call na networks, kowa ya sani in mata sun fita suke zance da samarin su, wasu kuma daga nan suke tafiya ɗakunan samarin su a yada daren.
A ki zuwa tahajjud din kuma da suna an fita tahajjud. Duk kowa ya san ana irin wannan, samun irin wannan matsalolin. To amma da an yi magana sai ce ai su ba su ce ibada ba ce.
Gaskiya.
A karanta Qur'ani a ce ko ba ibada ba, ba za a samu lada ba, to aikin banza kenan. Ai taro dan sahabbai a ce ba ibada ba. To in taro dan sahabbai dan an nuna soyayyar sahabbai ba ibada ba ce, dan me za a ce barafidi ya zama kafiri ko ya zama kaza in ya nuna ƙiyayyar shi kuma?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To gaskiya su ne ake bugawa matasa kai da su. Da Allah muna roƙon arzikin a samu lokuta a rinka buɗewa a nuna ma mutane ba shi ba haka Ahlus sunna ke mu'amala da nusus ba.
Gaskiya ne.
Da nusus ba wannan magana cewa ai bid'a sai cikin abin da aka ce ibada ce ko aka ce lada za a samu ko ni menene, duk shubha ce ne, duk gatan da ita ake halaka mutane. Allah ya sauka. Allah ya sa tashi.
Amin sai Allah ya saka da alkhairi. Sheikh Junaid, ina da wani maganganu guda, maganan da Saidi Kamilu yayi, akwai magana biyu da nake son mu dan haska cikin mintuna kaɗan.
Sheikh.
Kira yana ta shigowa, na ga kiran Malam Sheikh Mustapha mai ɓaro ta shi ma. Amma abin da nake so mu yi, akwai waɗansu maganganu guda biyu da nake son mu kalle su. Magana ta farko Sheikh, cewan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na.
Wahabiyya in an shi'a sun zagi sahabbai a ce kafirai ne, saboda mai zagin su kafirci ne. Ban san ko an fahimci maganan, ka ji ai maganan da Saidi Kamilu yayi.
Na.
Yawwa, to wai yaya za a yi zagin su ya zama kafirci, sai ku yi makon sahabbai dan yaban su kuma sai ku ce ba lada?
Lada.
Ka fahimce ni? Zagin su ya zama kafirci, a yi makon sahabbai dan yaban su, amma ban yi dan in samu lada ba.
Ai wannan dabara Dabara ce a abin dariya. Akwai wani fim ɗin boloko da na taɓa gani can shekarun da ya shige.
Eh.
Ya sai ya ƙirga adadin ƙwayoyin naman, sai ya ce to ki toshe, ya kawo mata auduga ya ce ki da ta yi suya ta yi suya nama ta ji yana damunta, ta ɗauki ƙwaya ɗaya ta lallaɓa ta shiga bayan gida.
Eh.
Kuma ya ɗauki ƙwaya ɗaya. Ya shiga bayan gida dai ɓuya, sai ya gamu da ita tana ci.
So.
Sai ya ce, he ta ce, ai kai ma ka zo ne?
Eh.
Kaga to ka gane ne su, wato kamar mutum ne yana kashi ya ganka, in ya ganka sai ya zauna akan kashin.
A'udhu billahi minash ka waɗannan mutane.
Gyaran masallaci ma ai duka wannan ba a ce ibada ba ne, gyaran masallaci ba.
To sannan Sheikh, bayan magana na biyu shine a aƙidansu sun yi wa hadisin manzo Allah fassaran gatari da manzo Allah ya ce kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Hatta shi Dr. Jaki na nan garin, Dr. Jaki na nan garin na ji yana faɗa kullu bid'atin dalala. To waya ina aka samo bid'a duniyawiyya
Wanda ba lada.
Da bid'a ukurawiyya, sannan da bid'a lugawiyya, da bid'a diniya, kana ji, sannan da bid'a mukaffira da bid'a gairu mukaffira.
Eh, wa ya
Wa ya rarraba wannan bid'ar haka? Akwai bid'a mukaffira da gairu mukaffira, akwai bid'a kaza, akwai kaza. Wai cewa suke Sayyidina Umar da ya ce ni'matul bid'ati hadhihi, suka ce yana nufin bid'a ne a lugha, ba yana nufin bid'a a addini ba. To wai wa ya rarraba hakan?
Haka ne, gaskiya ne.
In ka raba ka rarraba ta kace akwai bid'a mukaffira da wanda ba mukaffira ba, shi ma.
Yanzu kaga idan da mu idan da mu ma idan da mu ma da mu lada muke ba, shikenan ya halatta kawai. Ko?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wato rainin hankali ne kawai. Rainin hankali ne.
Rainin hankali ne. Ƙwarai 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 da gaske.
Rainin hankali ne.
To Sheikh, bari mu da samu waya ko ɗaya ko biyu a amsa musu insha Allah sai mu sauka saboda dare yayi.
A'a, bari tsara wannan maganar da Sheikh Kamilu Hadi Balarabe ya zo.
Na'am.
Ba har suna cewa to a kawo musu meye yake ɓata maulidi.
Mhm, yawwa, eh.
Menene abubuwan da suke ɓata maulidi.
Mm.
To kaga idan mutum ya fito da irin wannan uslubin, inna shayaɗina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum, dabarbarun domin su naffara mutane ga barin manzan Allah. Amma mu abin da za mu faɗa wa mutane a daidai wannan mahallin shine, wallahi wallahi annabi yana da haƙƙi a kanmu, kuma wallahi duk abin da za mu yi ma wani na nuna bajinta da soyayya, muminina min anfusihim, annabi ya fi cancanta da wannan abun fiye da kowa. Babu sahabin da ya kai manzan Allah farcen annabi ma. Amma kun halatta a yi makon sahabbai da sauransu a cikin masallaci, ku jawo ayoyi, ku jawo hadisai, ku yi ta faɗa wai akan kuna kara sahabbai da 'yan shi'a, amma ba mu taɓa jin ku kuna kara manzan Allah ba. Allah ya sauke. Allah ya sauke. Sheikh, ana ji na? Sheikh Abdul Fati.
Magana da Bashir ne.
Na Sheikh Junaid, yanzu ina ji, na sa mic ne, afwan. Assalamu alaikum. Na Imam Bashir, barka, muna jin ka.
Ya Maulana, na gaisuwa, na gaida Maulana Sheikh Junaid. Allah ya saka
Masha Allah, yana jin ka sosai.
Yawa, an ce ni ya Maulana, tambayar da nake wasu Wahabiyawa, tunda sun ce suna bin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma suna koyi da duk abin da ya faɗa, me yasa ba su yi koyi da hadisin da yake cewa addibu auladukum ala salasil kisal hubbi nabiyikum, su ladabtar da 'ya'yansu bisa ga son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Babu wani abin da suke yi wanda zai gwada ga girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kuma mu da muke sun fito suna kafirta mu, suna cewa mushrikai ne mu 'yan bidiya.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne, shine to nake tambayar, to su menene wanda suke yi wanda suke gwada girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam?
To mun gode Imam Bashir, mun gode insha Allah. Bari mu ƙara ɗaukan wani sai mu haɗa kiran da yawa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sai barkan ku da dare.
Yawa, barka dai, alhamdulillah.
Ya al'amura, ya maulidi kuma?
Alhamdulillah, mun gode Allah.
Allah Suleiman ne, ina kiran ku daga Algeria.
To barka ma.
Na'am.
Sai dai kawai abin da na fuskanta da wayannan bayan Allah, kamar lokacin farin ciki na masoya suna yin abin kuma da zai dinga ɓataran masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne.
Kamar abin da na fuskanta kenan, dan na ga wani malami yana magana wai ranar da shugaba ya yi wa fati ana fitowa ana munna shugaba ya yi wa fati.
Eh, ka san abin da yake gwada maka, mu muna murna da an samu annabi. Shi kuma ka gane yana murna da rasuwan manzo Allah shi ne. Eh, tunda mu ai ba mu
Wallahi abin da na gani kenan, abin sai a hankali, kamar ko ba imani da a tattare da su.
Ba imani ba kama ba ne. Wallahi ba su da imani.
Allah dai da da mu, sai Allah ya sa.
Mun gode, jazakumullahu khairan. Masha Allah. Sheikh, mu ɗauki kira biyu ko uku sai mu haɗe su.
Eh, gaskiya, na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin alaikum salam.
Na'am, da muke tare?
Na tare da Shamsu Kilishi Daura.
Na'am.
Shamsu Sani Kilishi Daura.
To barka.
Barka, muna wasu Janaidu, barka da dare, muna mai fatan alkhairi.
To masha Allah.
Ina gaida shi sosai, muna jin daɗi sosai, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara annabi daraja.
Alaihi salatu wassalam, sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mun gode ƙwarai. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Eh, wannan ko da ya mun lafiya.
Alhamdulillah, masha Allah. Da muke tare?
Bashir Soba, jihar Kaduna.
Na'am.
Gaskiya alhamdulillah, abin da muke ji gaskiya muna yana faranta wani da sai.
To mun gode, Allah ya
Allah ƙara muku lafiya, ina ma Imam Jalti barka da dawowa, an dawo lafiya.
Madalla, to alhamdulillah, mun gode, jazakumullahu khairan.
Allah ƙara lafiya, Allah ƙara lafiya.
Amin, amin ya rabbal alamin. Masha Allah. Sheikh, kusan
Sha Fati.
Kusan masu kiran namu duk masu godiya ne. To ala halin ma tsaya nan saboda program ɗin namu ba ma son yayi tsayi, sai mu random. Abin da dai muke faɗa abu ɗaya ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kowa ya binciki kansa kamar yadda wannan ɗan uwa da ya bugo yanzu yake faɗa. Kuma kullum dama mun sha faɗa guraren tarurruka daban, manzo Allah ya ce addibu auladakum ala salasi salin hubbi nabiyikum wa hubbi ahli baitihi wa qira'atil qur'an. Ku ladabtar da ƴaƴayenku akan abubuwa guda wato uku: san manzo Allah da san iyalan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da karatu alqur'ani. To tambayar a nan shine, idan Allah tabaraka ta'ala ya ce a koya wa yara san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai ba wahabi, wace hanya kake da ita na koya wa yaranka da almajiranka san manzon Allah? Kar ka fito ka ce a mu muna kira abu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abun manzon Allah daban, san annabi daban. Bin manzon Allah daban, san annabi daban. Kaji, ita biyayya alama ce daga cikin alamomin soyayyar manzon Allah. Biyayya alama ce daga cikin alamomin soyayya. Don haka abinda mu muke kira, wace hanya kuke da ita wanda za ku ji kun koya wa mutanen ku su so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Wannan maganar fa da ake, jama'a su mai da hankalin su, wallahi tallahi ba abun wasa ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce wasa. Wallahi tallahi manzon Allah ya wuce wasa. Kar ka zo kana magana kana ana nuna maka kaso annabi, kana kai ba za ka yi ba, kai ba za ka so shi ba da sauransu. Wannan abu akwai hatsari a ciki. Da haka Ubangiji Allah ya kare mu, Allah ya datar da mu. Sheikh, ina ga ka zamanto mana miskul khitam.
Na'am, Sheikh Abdul Fati. To, kusan alhamdulillah, sako ya ke so mu isar zuwa ga 'yan uwa na jajanta musu abin da wannan mutum yayi, kuma mu sanar da su cewa ba mutum ne mu'tabari ba, mutum ne wanda
Su ma sun sani, yasu yasu ba jahili suke kiransa. Su salafawa ma jahili suke kiran shi.
Ne wanda ba yi da Kuma ba malami ba ne na biyu, na uku kuma
Ko kaɗan.
iyaye akwai bakin uwa. Akwai abin da bai kamata mu shige shi ba, tunda abu ne da ya shafi ana tattauna abu a ilimance, ba abu ne da ya shafi shaksiya ba, babu ruwanmu da shaksiyansa. In ya ga dama ya janabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama janabi ne da yake da tsada matuƙa, kuma muna jajanta ma 'yan uwa kan abubuwan da ya na ta'annuti da ta'addanci, kuma mun yi duk yanda za mu yi, to amma kuma hakan bai yiwu ba. Amma in Allah ya yarda, a magana irin wannan mai muni idan ta taso, da mu ga yanda za mu yi tufka wanda yakan zo ya yi na jahilci. Sannan abu na gaba ga su ‘yan uwanmu waɗanda suke fita mauludi da muzahara. Sheikh Abdul
Yana da kyau mu yi kira ƙwarai da gaske.
Kitam ɗinmu. Manzan Allah ba abin wasa ba ne. Sallama duk abin da za a yi masa, sai an tantance an ga wanne ya fi tsada.
Sosai.
Zinin qawla in hawalta madaha Muhammadin fa fi kulli qawlin mustahilun
Wa fi kulli qawlin mustahilun wa jaiz.
In za a kowane magana akwai wanda ya koru, in kana ga in ka faɗa min ni ka yabe ni ne, to idan saka ka a wuta. Saboda haka ‘yan uwa waɗanda wasu rashin sani, wasu kuma fitsara, to wanda rashin sani yasa suke yin abubuwa na su'ul keta al'ada da keta addini ranar maulidi da sunan soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to su san cewa wannan sai dai ba dai ya sada su da manzon Allah ba. Waɗanda kuma suke yi saboda fitsara domin su ɓata abubuwan da ce har kuɗi ake hayan su a ba su a ce ku zo ku yi kaza, ku zo ku yi kaza, da a yi dillanci, wato a ɗauko wasu mutane a yi hayansu domin a yi ɓata. Ku tanadi abin da za ku faɗa ma Allah, ku tanadi abin da za ku faɗa wa manzon Allah sallallahu Kowa ne akan niyyansa ranar alkiyama. Wanda ya yi dan niyyan san manzon Allah kuma ya kiyaye shari'ar.
Na'am, sannu Muhammad Sani.
Wallahi.
Sheikh Dala, bari mu yi ya haƙuri. Na'am, ana jin ka Muhammad Sani.
To, abin da ke faruwa da yake ban wannan ba, ko za ku ɗan yi alfarma ku ɗan gaya min abin da kuke ƙalubalanta ko menene, insha Allah zan ba ku amsa sakan.
Wannan ya zama yarinta kenan. Duk abin da ake yi yanzu sama da awa kusan ɗaya, mu zauna sama da kusan awa ɗaya muna magana a nan, sannan kawai yanzu kuma sai mu dawo farko mu ce maka muna ƙalubalantan kaza, kuma kai za ka ba da ansa mu kai awa ɗaya da rabi. Ta ba yarinta ake yi ba, malam.
To, abin da ka faɗi ɗan uwa, da yake su waɗanda suke zuwa idan ina karatu sun san ina irin wannan, ko da mutum ya hawo, saboda ɗaliban ilimi sukan yi
O kai ɗin yanzu kana karatu ne?
Amma yanzu abin da yake faruwa, kana ji?
Na ce kai ɗin yanzu kana karatu ne?
Abu ne akan maulidi. Babu matsala ba wannan zancen, abu ne akan maulidi. Maulidi ba shi da hujja cikin addini. Idan kuma akwai wanda yake ganin zai ba shi hujja, to gani yanzu.
To yanzu abin da ake so, tun da gashi ka faɗa da bakinka kace abin da aka yi ba a ji ba, kana so mu maimaita maka, ka koma ka je ka ji me muka yi. In ka ji me muka yi sai ka dawo.
Yanzu maulidi ba
Sheikh Abdul Fati.
To ba damuwa, ba damuwa, dama ai wahabiya. Na'am, Sheikh Junaid.
Kana ji na?
Na ina jin ka. Wani ne wai sunan shi Muhammad wani ne sunan shi Muhammad Sani, yace ya shigo amma ya bai ji abin da muka yi ba, wai ko za mu maimaita masa me muka yi. Cika wanda ya zama yarinta. Yanzu sai ya koma.
Kalmar da ya faɗa daga ƙarshe.
Idan ya je
Kana ji? Kana ji, Sheikh Abdul Fati? Akwai kalmar da ya faɗa daga ƙarshe wanda ya kuma a gwada shi. Tunda ka zo ne da tambayan cewa daga ƙarshe ka ce maulidi ba addini ba ne, ba yi da hujja. To da mu maka tambaya ɗaya, idan ka amsa wannan tambayan da za mu gabatar maka da wasu hujjojin da muka faɗa a baya wanda baka saurara ba. Tambayan da za mu maka
To ai ma magana ɗaya ne, Sheikh, kafin ka yi tambaya, Sheikh.
Ban afuwa da Allah minti ɗaya. Tambayan da zan masa shine, menene ake nufi da mauludi a lugha da kuma istilahin su masu maulidin? Ka yi mana bayani. Idan ka fahimci wannan, to mun san ka san akan abin da ake magana, kuma za a baka hujja akai. Me ake nufi da maulud?
To ai shikenan ya sauka. Abin da yake akwai shine magana ɗaya ne kafin ya sauka, Sheikh. Kafin mu je wai kai mai tambayan maulidi da me, kai fa ka shigo da kanka kace duk abin da ake yi baka je ba, wai ko za a maimaita maka. Mu zauna kusan awa ɗaya da rabi ka ce baka ji mu ba, kuma wai kana son a maimaita maka. Yarinta dai ya a karmakalla, wannan yarinta ne a karmakalla. Sai mu maimaita awa ɗaya da rabi muna maimaita mai me muka ce, yarinta ne. Kafin ma a je wannan, tunda ya ce shi maulidi ba ibada bane a gurinsa, ya je ya ji karatun da muka yi din na awa ɗaya da rabi. Idan ya ji abin da ya ji na awa ɗaya da rabi, sai ya bugo sai ya yi tambaya. Haka ake yi, ran da za a bugo sai ya yi tambaya. Amma baka ji abu ba kuma ka ce kuma kai ka san baka ji ba, kuma wai kana son a maimaita maka, wannan ai yarinta ya shigo a karon kalla. Akwai ƙuruciya a ciki sosai. Eh, akwai ƙuruciya. To abin da muke faɗa shine, ka san yanda suke faɗa, kamar yanda shi a wannan mai kira da ya kira ya ce sunansa Muhammad Sani, ya ce maulidi ba addini bane a gurinsa. Ah, to dama mana ai me sa muka ce ku makiya manzo Allah ne? A in ka ce maulidi addini ne a wajen ka, ma'ana kana son annabi, ba ka son manzo Allah kan sallallahu alaihi wasallam. Ya za a yi ka ce maulidi addini ne? Ai ba za ka taɓa cewa maulidi addini bane dama bayan ba ka son annabi. Amma da kana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan maganan ba bata taso ba. Da haka in ya ji karatu ya dawo, insha Allah tabaraka wa ta'ala, sai ya za mu zo za a ƙara yin program, sai ya bugo duk program ɗin da yake son ya yi mudakala, to ya ji sa daga farko har ƙarshe. Allah ya taimake mu, Sheikh. Daga ƙarshe abin da na ke so in yi kira a kai, wata magana da ka ɗauko mai matuƙar muhimmanci, ita ce wato masu zuwa wajen maulidi su yi abubuwan da bai dace ba. To kira na zuwa ga ɓangare biyu.
Ɓangaren farko, waɗanda suke zuwa da sunan su shigo cikin 'yan maulidi, to su kiyaye. Abin da ake yin sa dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan abun ba wasa ba ne. Manzo Allah ya fi ƙarfin wasa, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Manzo Allah ya fi ƙarfin wasa. Tunda manzo Allah ya fi ƙarfin wasa, ka shigo da lamarin wasa cikin lamarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to kai kanka ka riga ka san abin da zai faru da kai ba ƙaramin abu ba ne. Dan haka muna nasiha wa masu yin waɗannan abubuwan, domin masu yin abin, Sheikh, sun kasu kashi biyu. Akwai waɗanda suke zuwa rashin ilimi ne da rashin sani ya sa su suke yin wannan abin. Akwai kuma waɗanda 'yan izalan ne suke turo su, ko su 'yan izalan ne su shigo ciki domin su ɓata maulidin. Akwai su. Wannan akwai su da gaske ne, suna zuwa su shigo ciki don su ɓata maulidin. Sun sani saboda me? Su jakadin shedan ne, shedan ya zo ya sa su su nisanta mutane da annabi. To duka muna musu nasiha su ji tsoron Allah su gyara. Sannan kira na ɓangaren ƙarshe wanda muke son mu yi shine mutane su sani dukkan abin da ya zama na cewa wai kaga an yi abu mara kyau a cikinsa, wasu sun yi abu mara kyau, to ba wannan abun ba shi yake gwada wanda suka yi abu mara kyau zunubinsu yana kansu, wanda suka yi abu mai kyau kuma ladansu yana wajen Allah tabaraka wa ta'ala.
Kowa da shi da kowa niyyan.
Kamar yadda muka da niyyansa, Kwarai da gaske, kowa niyyansa ne zai ƙwace shi. Domin me? Kamar yadda muke faɗa, ake bada misali ne kullum, zaka ga an je masallaci, a masallacin nan wani ya je satan takalmi, wani ya je satan waya, amma satan waya ga ɓarawon mai waya bai ɓata sallan masu sallah ba, satan takalmin mai sata bai ɓata sallan masu sallah ba. To ashe zaka gane waɗansu da suka shigo cikin maulidi da baɗala, baɗalan su ba zai ɓata maulidi ba.
Ai akaran kallahu misali ɗaya.
Na'am.
Akaran kallahu, liman ne yake sallah yayi tusa. Tusansa ya ɓata sallan mamu? Bai ɓata ba.
A'a.
Sai dai ya jawo mamu ya cika musu sallah. Aikin wani baya ɓata aikin.
cika musu sallah. Aikin wani baya ɓata aikin wani.
Aikin wani baya
Kuma wannan ita ce dai nasihar da muke yi. Dan haka, dan Allah dan Annabi, izala su zo su ƙaunaci manzo Allah. Dama kamar yadda muka faɗa ne, shi wani mai kira daga cikin su yanzu da ya kira ya ce wai shi yana ganin maulidi ba addini ba ne. To ana cewa maulidi san annabi ne, kai kuma baka zaɓi ka so annabi ba, ta yaya za ka ga maulidi addini? In ka yadda maulidi san addini ne, to dama kana son annabi, da baka son shi kuma baka kalle shi addini ba, shine kawai magana. Da haka Ubangiji Allah ya dacar da mu, Allah ya sa mu gane gaskiya mu ya ba mu kuma ikon binta, ya sa mu gane ƙarya kuma ya ba mu ikon guje mata, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sheikh, kai addu'a bi sirril Fatiha ma salatul Fati.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Mun gode Allah. Sheikh, jazakumullahu khairan. Masha
Ya wa Sheikh, Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya rabbal alamin.